Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, mu da sake kasancewa wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, yau ranar 10 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Rabiul Awwal, Nasiru, watan Maulidi kenan ko?
Watan Maulidi.
Eh, ƙwarai da gaske. Na ga har ma abin nan fadar shugaban ƙasa, ko in ce gwamnatin tarayya, ta ba da hutu ranar Talata na hutun Maulidi. Eh, haka.
Haka ne.
To kuma yau din yayi daidai da ranar 23 ne ga watan 8, wato watan August, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2026 idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, muna da maudu'ai har guda huɗu yau, kuma muna tsammanin gidan zai shiga zai cika tab. Tun daga edita Jafar Jafar ya kafa hularsa. Nasiru, hular edita ba ta shi kafiya naci bace irin taka.
Wannan ina gama kamar ta aro ce yasin, kamar zan tuno ma wanda na san wannan hular. Zan ainihin mai ita zan tuno na, amma dai gaskiya
Idan mai dara ya takura mana muna yara a unguwa, sai a ce mai dara maye ne.
Ai ja ake nufi banda baka. Ja ake nufi banda baka.
To, amma dai ka san mu abin nan din da aka ɗauko, wato yawanci masu dara na da, edita Jafar, za a ga ita kaɗai suke sa, ita dara kaɗai suke saka, sai ma ka ɗauka anya ba hular tasu ƙwaya ɗaya bace, duk rigar da ta saka ita ce suka saka ita ce a kansu.
Na ji, yes.
Eh, amma shi Nasiru kaga bayan dara ai yana da tashi kafiya naci guda biyu.
Lalle kuwa.
Gaskiya ne.
Eh, ina ga matar makocinka ce ta gama lokacin da ta je umra.
Wa, Hafsa?
Dai kam.
O, Hafsa ce matar makocinka ne? Ai ban san waye makocinka ba, bare in san abin nan.
A to, amma ka faɗa? Ni dai na san wacce zaka ce, oh, ashe matan makoci ce. Na yi ko zaka ce.
Oh, wai kana nufin wai Hafsa tamuni da kai?
Hafsa tamuni da kai ba.
Eh, ka san ta yiwu anti mai rata.
Ya kamata mai co-opting din Jafar Jafar.
Eh, kuma ina gaba zai yi kyau fa.
Lalle kuwa.
Amma dai wannan hular da kake ta yi ta Jafar aro ta yi, ba ta Yakubu Musa ba ce ko?
A'a, gaskiya dai zan tuno ma kafin mu tashi, zan tuno mai ita gaskiya.
Ba ta Yakubu Musa ba ce dai.
Na ga wannan kun kwallafa mata, to bari a sa wata.
Gaga ya ce to kaga ce yanzu wannan.
Kuma Kuma amma wannan fa ta fi zama fa.
Eh, kuma wannan dai tasa ce.
Ka san Nasiru, ka tuna lokacin da na zo Kano lokacin bidiyon dalar nan?
Eh.
Na sauka, ina ga mota ɗaya muka shiga da kai ko, Nasiru?
Exactly. Na canza ma hula ba.
Da na zo Eh, da na zo hula ta fa ba ja bace. Ka gane? Typically ba ja bace, but hoto sai ya nuna kaman ja ce. Ka gane?
Eh, na ji kaman maroon ce ko me?
Maroon kind of, kuma irin tana duhu ma sosai. In ka ganta a fili kawai normal kalar zanna haka mai ɗan launin alamar haka kaman maroon.
Na ji. Na'am.
Nasir sai ce, kai, wannan za ta yi kaman za a ce wasu za su iya cewa jar hula ce. Sai ce amma ba ja
Eh, za su ce Kwankwasiya kake, eh.
Kawai Nasiru sai ya cire mun, sai ya sa tashi, sai ya sa mun tashi a kaina.
Na ji.
To kaji jama'a har yanzu ba san mystery behind ga hular da na sauka da ita a airport.
Kamar Jafar ya maƙale
Ga kuma
Eh.
Bulama.
canja.
Jafar bai makale ba, edita, abin nan Nasiru, connection ɗinka ne.
Eh, to ni na makale kenan.
Eh, kai ka makale, amma dai ina jin ka kuma. Nasiru, wai ba Starlink bace da shi har yanzu? Oh, wato edita Jafar, kace har yanzu mutane ba san secret ɗin hular da kaje da ita ba taka bace ba.
Ba sani ba. An ganni da wata da farko.
Na ji.
Ka gani?
Oh, na ji, sai kuma aka ganka da wata daban.
Eh, wacce in a hoto sai ta yi maka kaman ja. Amma a fili ba ja bace. Ka gani?
Na ji.
Nasiru da ya ganta a kaina. Ina ga maybe ya fuskanci maybe za ta iya bada impression ɗin cewa ko tana da wani launi na ƙungiyar siyasa.
Za a iya siyasantar da ita. A ce dama ɗan Kwankwasiya ne shi yasa.
Eh, haka.
Kawai Nasiru sai ya ɗauki ta kansa sai ya saka mun.
Haka. Na ji. Na ji haka.
To, abin nan, Edita Jafar, na sha mamaki tsokacin mutane bayan mun sanar da shirin nan yau, wato da alama mutane sun yi kewar mu sosai sosai sosai. In kaga comments ɗin da aka dinga yi, masu alhamdulillah an dawo kenan, masu kwana biyu, akwai wanda ya ce ma gaskiya dole sai mun musu bayani me ya faru haka aka ji shiru.
Allah sarki.
Gaskiya, gaskiya. Kuma kaga dai coincidence ne kawai.
Haka ne, haka ne. Kuma wato kaga haka masu kallon namu kaga suna da haƙƙin ai mu yi musu bayani, ba shiri muka yi muka ce za mu yi sati kaza ba mu yi ba, kawai dai uzuri aka yi ta samu. Abin nan, kusan duk mako na kan tura sako, to kuma sai ya zama kusan duk kowa yana da uzuri, ba a samu shigowa ba. To kuma in ya zama ba a samu shigowa ba, kaga dole sai dai a daga. To tun ina ɗaga ma ni kaina har sai na fara jin kunyar ɗagawa, dole kawai na yi shiru wannan. To amma gashi Allah ya kaddara mun dawo din, kuma za mu ci gaba da tattauna. In dai ba mu muka ce muku akwai wata matsala ba, to in dai kuka ga ba mu zo ba, uzuri ne yawanci na tafiya ne, ko kuma da yawa wani mutum ɗaya biyu a cikin mu ya yi bako ko sun yi baki. In mutum ɗaya ne ya yi bako ko mutum biyu, ba matsala. To amma in ya zama akwai wani yana tafiya, wani ya yi baki, wani yana da kaza, to sai ya zama wato ba za mu iya yi ba. Kuma ko ni kaina ma na yi tafiya, akwai lokacin ma da ina ga a daidai lokacin shirin ma ina cikin jirgi. To kaga irin wannan lokutan ba za a iya yi ba. Amma dai wato mun gode da fahimtar da kuka nuna da kuma haƙurin da kuka yi, saboda wannan shiri yana da mabiya ɗaruruwan dubbai in ba miliyoyi ba, Edita Jafar, kuma gaskiya da yawa sun yi kewar mu.
Yawa ba laifi.
Haka. To ai ina ga sai mu fara da maudu'an, tunda wato muna da maudu'ai da dama, kuma gashi mu uku ne, kuma muna tsammanin Allah yadda Edita Nasiru shi ma zai samu shigowa muna cikin tattaunawar. Maudu'in mu na farko abin da ya shafi garkuwa ko kuma ci gaba da sace-sacen mutane ne. Kuma bari mu fara da shimfiɗa, in ya so sai Nasiru ya shigo, sai Edita Jafar ya yi tsokacin shi shi ma. Musamman akwai yara kaso guda biyu da aka sace a jihar Borno. Akwai yaran Musa, wani gari da ake kira Musa, inda ranar 25 ga watan Mayu aka je makaranta, wato aka je cikin al'umma ne, ba makaranta ba ce ita wannan, aka sace mutane, kuma har zuwa yanzu da muke maganan nan kimanin mutum 45, ciki har da yara masu shekara 2, masu shekara 3, kai akwai ma masu watanni, har yanzu mutum 45 suna hannun 'yan ta'adda. Yau sama da kwana 100, kimanin kwanaki 102 ina gani, tun daga ranar 25 ga watan Mayu. Edita Jafar, su waɗannan yaran na Musa, ranar da aka ɗebi yaran Oyo, a ranar aka ɗebe su su ma mutanen nan na Musa. Amma an ka kula, na Oyo ya yaɗa duniya baki ɗaya, amma kuma na Musa ba a ma san an yi ba. Sannan kuma hatta ma shekaran jiya iyayen su yaran Musan nan sun yi zanga-zanga wanda irin su Reuters da sauran kafafen yada labarai sun ɗauka, amma wasu kafafen yada labaran musamman na cikin Najeriya ba su ma ɗauka ba, saboda haka ba a ma san sun yi zanga-zanga ba. So yaran nan dai ɗari da wato yaran nan 45 na Musa waɗanda aka ɗauka ranar 25 ga watan Mayu har yanzu suna hannun 'yan ta'adda, kuma har yanzu iyayensu suna cikin tararradi da koke-koke da rashin tabbas. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma aka ɗiba a Lasa, wato duka garuruwa ne guda biyu a jihar Borno. Ita Musa kamar Musa za ka rubuta, amma double S za ka yi, Mussa. Ita kuma Lasa
Ita kuma Lasa kamar Lasa
S. Yawwa. To nan ma an ɗebi yara guda, wato ɗalibai ne su, wannan ɗalibai ne guda 36 suna NECO, Edita Jafar, aka je aka kwashe su. Suna NECO tare da malamin su guda ɗaya.
Jafar.
Aka kwashe su.
Na'am.
Jafar, kana ji na ni?
Ina jin ka.
Uwa Bulama ya makale ko ni?
Nasiru, kai ne kake makalewa, ba Jafar bane, ni da Jafar muna jin sura.
Okay, wallahi ni sai in makale, amma kuma sai zama ina gane ina kallon kaina kawai dai bana jin magana ne. Muna jin ka, ci gaba.
Mu kuma a gurin mu in dai ba mu ka ji mun ma magana ba, gaskiya muna jin ka, muna ganin ka.
Okay.
Eh, yawwa. To kamar yadda nake magana, Lasa nan aka je aka ɗebi yara 36 suna jarabawa. Daga shekaru 16 ne zuwa shekara wato 19 ko 20 zaka ce, NECO dai suke rubutawa tare da wani malamin su guda ɗaya.
Su ma tun daga ina jin 26 ne ga watan Jun har zuwa yau ba su ba labarinsu. Kuma wato iyayen nan suna ta koke-koke. To bayan waɗannan kaga
29 ne ga June.
Watan Jun ko? Na manta ne na ce 26. Haka, 29 ga watan Jun, haka Nasiru. To kaga Nasiru, bayan wannan ma ga wannan wanda aka yi a jihar Niger a Borgu kwanan nan, wanda waɗansu rahotanni suke magana wajen sama da mutum 60 aka ɗiba a wannan wato wannan hari. Kuma wannan abin takaici ma, Edita Jafar, ranar Juma'a, lokacin sallar Juma'a aka kai wannan harin. Masallata Juma'a ne sun je sallar Juma'a aka je aka ɗebe su, yanzu an je an yi garkuwa da su. Su ma iyalansu suna ta koke-koke, suna cikin baƙin ciki da tararradi na abin da ya samu 'yan uwansu. Banda wannan, Nasiru, akwai wani ne wanda ban tuna ba?
Eh, gaskiya kusan waɗannan su ne yanzu waɗanda ake suke kan ganiya. Na kusa-kusa shine na jihar Niger wanda ka faɗa na mutum 64 ɗin nan, masallata waɗanda suke sallar Juma'a. Kuma ina zaton ma a masallatan Juma'a guda biyu ne. Lokaci guda Kama na nan, aka kama na nan, suna sallah sai da aka jira ma suka idar da sallar Juma'ar.
Kwarai, ba guri ɗaya ba ne.
Haka.
Sannan sai aka
An ce daga wajen sallah aka kaɗa su.
To sai kuma wancan wancan kuma kwantai.
Amma kaman a rahoton Kaman a rahoton Deutsche Welle, kaman na ji suna garuruwa guda huɗu.
Yawwa, ni ma garuruwa huɗu na ji, Edita Jafar. Eh, haka. Akwai wani gari Dekara da suke faɗa, sai kuma sun ce akwai waɗansu garuruwa. To dai a taƙaice waɗannan su ne waɗanda wato har yanzu suke hannu. Kuma a gaskiya babban abin takaici ne, abin ba daɗi ne, abin kash ne, abin tur ne, abin damuwa ne al'ummar mu abin da ta zama. A ce ana zuwa a kaɗa yara daga makaranta suna jarabawa ta gama makaranta, mutum 36, ka ji kamar ma ba a yi komai ba. A ce ana zuwa masallaci, masallacin Juma'a, a kaɗa masallata baki ɗaya a tafi da su, har ma a tsaya a jira su sai sun gama sallah. Kaga kenan cikin tsakar ranar Allah aka je aka kaɗa su aka tafi da su. Ce za a ce cikin gari a kaɗa garin gaba ɗaya a tafi da su, wato za a ga babban abin takaici ne kuma, amma abu ne da ya ci gaba da faruwa a cikin al'ummar mu. Kuma wato ba za mu gajiya ba da fito da irin waɗannan, don abin da ya sa muka ɗauko wannan maganar shine mu nuna cewa yaran nan na Musa sama da kwana 100 kenan yau. Yaran Lasa su ma sun tara, wato mutanen Lasa waɗanda aka ɗiba ɗalibai, su ma gashi sun tasa wata 2 da wani abu a hannun 'yan garkuwa.
Su har da malamai 10 fa.
Ok, na ɗauka ma malami ɗaya ne, Nasiru. Anya ba malami ɗaya ba ne?
Akwai malamai, ɗalibai, malamai 10.
Ok, malamai 10 ne.
An ceto ɗalibai da malamai 10, eh, an ceto waɗanda aka ceto daga cikin waɗanda aka ɗiba ɗin.
Yawwa, amma yanzu haka da sauran ɗalibai 36 da malami ɗaya. To kaga kenan wato a makaranta ba a tsira ba, Nasiru. A kasuwa ba a tsira ba, a gida ba a tsira ba, a kan hanya ba a tsira ba, yanzu har masallacin Allah. Har masallacin Allah sai an je an ɗebi mutane. Wanda hatta a cikin yaƙi na bala'i na ƙasa da ƙasa, addinin Musulunci ya ce kada a taɓa masallatai, kada a taɓa cocina-cocina, kada a taɓa gurin bautar Yahudawa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai umarni cewa in suka je gurin yaƙi, yaƙi wanda addini ya yarda da shi na ƙoƙarin kare kai, jihadi, ya ce idan kuka ga mutane a cikin coci suna addu'o'insu ko a cikin gurin bautar Yahudawa, synagogue, suna addininsu, kada ku taɓa su. To amma yanzu sai aka kai aka kawo wanda yake da'awan musulmi ne shi, tunda ko muna so ko ba ma so, kashi 99 na waɗanda ake kira bandits a arewa ta tsakiya da arewa ta yamman nan suna da'awar cewa su musulmai ne. To amma wai musuluncinsu bai hana su su kame hannunsu daga wanda yake gurin bauta ba, har masallaci ma, ba ma masallacin kamsu salawat ba, sallar Juma'a. To kaga wannan lalacewa ta kai lalacewa. Wannan zuciyar da duk ta koma wannan, to tsatsar da ta yi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wato ba za mu gajiya da kira ga gwamnati ba. Wancan lokacin mun yi magana a nan.
Muka yaba wa gwamnati da ceto ɗaliban jihar Oyo da aka yi, musamman kuma da yadda rahotanni suka nuna cewa an ceto su ba tare da an biya diya ba, ba tare da an saki 'yan bindigan da masu garkuwar suka nema a saka ba, balma har an kashe waɗansu daga cikin 'yan bindigan, an kama waɗansu daga wanda suka yi garkuwan, kuma gwamnati ta ce ba za ta ci gaba da biyan kuɗin fansa ba. Kuma a lokacin muka yi kira ga gwamnati, bayan mun yaba mata, cewa inda za a yi irin wannan aiki arewa ta gabas kamar so biyu so uku, 'yan Boko Haram su yi garkuwa da mutane a ƙi biya, kuma je a yi aiki na musamman a kansu, a ceto mutanen ba tare da an biya 'yan Boko Haram komai ba, ba tare da an biya kowace irin buƙatar su ba. Sannan a je arewa ta yamma a yi irin wannan aiki so biyu so uku, wallahi Edita Jafar, da an daina garkuwa da mutane. In dai za a ɗebi ɗaya biyu, gwamnati ta ƙi biya, iyaye su ƙi biya, a je da ƙarfin tuwo a ƙwato waɗanda aka kashe, aka yi garkuwa da su, kamar yadda muka gani a Oyo, har ma a kama wasu daga 'yan bindigan, a kashe wasu daga cikinsu, wallahi an daina garkuwa. Dama dan ana samun kuɗi ake ci gaba da yi. To kaga mu kiran mu ga gwamnati shine a matsa ƙaimi wajen ƙoƙarin ceto yaran nan na Borno. Yaran Musa da Lasa su ma 'yan Najeriya ne kamar yadda yaran Oyo suke 'yan Najeriya. Mutanen Musa da Lasa su ma mutane ne kamar yadda 'yan Oyo suke mutane. Haka kuma waɗanda aka ɗiba a Borgu a ƙaramar hukuma a Niger, a jihar Niger, su ma 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi akan gwamnati kamar yadda na Oyo suke da shi. Saboda haka muna kira ga gwamnati su ma a yi irin wannan aiki na Oyo a ceto su. Kuma muna kira ga gwamnati kada ta yadda ta biya ko sisin kobo ga kowane ɗan bindiga don ya ɗebi mutane. A je a yi duk ba ta kashin da za a yi da su, in Allah ya taimaka a kwato waɗanda aka kwato, in ma Allah bai kaddara an kwato ba, a dai ba su kuɗin da za su je su ƙara siyo makamai, su sake ɗaukan informer su biya su, su je su sake wata garkuwar ba. Nasiru, nan zan tsaya, ban san kai me zaka ce ba.
To, Bulama, kusan ai kasuka ne wannan maganar, amma ni abu ɗaya nake so na yi magana a kansa, ka ɗan taɓa shi kaɗan, maganar a gwamnatin tarayya. Irin energy ɗin da aka yi amfani da shi lokacin da aka kama ɗaliban can na Oyo. Irin sai kamata a ce an yi amfani da shi a kan waɗannan da aka sace na Borno. Shi ne zai nuna cewa gwamnatin tarayya da abin da take yi ba ware wani ɓangare take tana fifita shi akan wani ba. Alal misali, hatta ga al'umma ma, irin mutanenmu, mutane da suke influential people ko 'yan fim ko waɗansu dai mutane da suke
Masu faɗa aji.
Eh, za ka ga cewa lokacin da aka yi wancan na Oyo, kusan komai ya tsaya kusan cak, wannan maganar kaɗai ake ta yi, har ba a yi shiru ba, mawaƙansu da waye-waye ɗinsu, kowa ya fito, wannan maganar ake, ba tare da wani bambancin siyasa ba, ba tare da kuma wani idan ya fito ya yi magana a ce masa ko ɗan adawa ne ko baya son gwamnati ko wani abu. A'a, sun yi baki ɗaya, sun kuma zo, kuma sannan gashi abin da suka yi ya kai gaci, ya san an samu nasara. Amma mu namu, kalli abin da ya faru, har yanzu ma maganar ma yanzu an daina yin ta, ba ma a yin wata maganar zancen ina maganar ɗalibai, iyayensu ne kawai da makusanta da 'yan uwa suka yi zanga-zanga. Kuma wannan shi yake sawa ake kallon gwamnatin Tinubu kamar wani lokacin tana a ware arewa. Idan abu na arewa ne ba ta sa ba a ganinta da karsashi kamar yadda idan abu ne ya faru a kudu. Domin ya kamata a ce ko menene za a yi makaci ɗaya. An sace mutane a Borno, su aka fara sacewa ma, an sannan kuma an sace a Oyo. A Oyo an ga yadda aka yi ƙoƙari, aka yi duk yadda za a yi, sai ba a huta ba sai da aka dawo da yaran nan, aka yi ba ta kashi, aka kwato su. To gaskiya ya kamata a ce a zahiri a ga irin wannan ƙoƙarin a jihar Borno da sauran sassan guraren da aka sace mutane. Sannan kuma jihar Niger ta fa tashi ta zama ta fara ita ma fa ta lalace, ta ƙara lalacewa, ta zama kamar ma sai dai ka sa ta a sahun su Zamfara da kuma Borno a da, ko Borno da Yobe a da, zamanin da, tunda ko a yanzu in kai magana yanzu, Borno da Yobe sun fi Niger kwanciyar hankali. Ba za ka yi kwanaki ba za ka ji an ce ai An je Naija, wani guri a Naija an kwashe mutane ko an kai hari ko wani abu makamancin wannan. To gaskiya ya kamata a ce da gwamnatin jiha a yankin da gwamnatin tarayya a zo a mai da hankali a ga menene yake faruwa a jihar Niger, a daƙile, a kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma gaskiya ina kira ga gwamnatin tarayya ta dage ta riƙa yin adalci wajen yin amfani da ƙarfi iri ɗaya. Idan abu ya faru a dama, to abin da kika yi a hagu, to shi zaki yi a daman nan. In ba haka ba, gaskiya ba yadda za a yi gwamnatin tarayya ko gwamnatin Tinubu ta tsira daga zargin da 'yan arewa mafi yawa suke yi mata cewa ta yi neglecting ɗin arewa, ta yi watsi da arewa, ta mai da ƙarfinta akan kudancin ƙasar, musamman ma yankin Yarabawa, cewa shi ake fifitawa. Amma idan ta fito ta yi wani abu jinjina, wani babban abu da zai nuna cewa a'a, abin nan duk ɗaya ne, ba wani wanda aka ware, to shine mutane za su ga cewa gaskiya wancan zarge-zarge da ake yi ba gaskiya ba ne. Amma a yanzu duk wanda ya irin wannan zargin, gaskiya baka da wata hanya da zaka soke shi, baka da wata hanya da zaka ce bai ba, domin gashi a zahiri mun ga an fita an yi amfani da ƙarfi an kwato waɗannan, waɗannan kuma an bar su, iyayensu da makusantansu suna yin zanga-zanga. Wannan shine kawai abin da zan ƙara akan maganar da kai.
Na'am, to alhamdulillah Nasiru, ka yi maganganu masu kyau. Edita Jafar, bari mu je gurinka.
Na'am, to ni ma dai kaman ƙarin bayani zan yi ciki akan abin da kuka ce, amma ni akwai wata fuska da na gani, wani gibi da ya kamata a ce an cike shi, inda a ce wannan giɓin a cike yake, wataƙil gwamnati da tuni tana wato ta tashi ta da zaune tsaye ake cewa ko? Bi ma'ana dai ta tashi tsaye.
Eh, da gwamnati ta tashi tsaye, ta yi tsayin daka ko?
Ta tsaya tsayin daka domin ta tabbatar cewa waɗannan yaran an dawo da su. Misali yanzu, kamar yadda Amerika, ƙasa Amerika ta nuna ƙiri-ƙiri ita Kiristoci take son a kare a Najeriya. Ya kamata a ce ƙasashen Musulmai, musamman Saudi Arabia da ake ganin ita ce kaman fuskar Musulunci a duniya, kamata a ce ita ma ta tsaya ta matsa wa gwamnatin Najeriya lamba cewa Musulmai fa da ake zuwa ana kamawa a masallaci ba za a ta lamunta ba, gaskiya dole a gyara. In ba haka ba alaƙarta da Najeriya za ta ragu ko wani abu, duk irin waɗannan abubuwan. Musulmai ake wa ma musulmai need protection, dole a kare musulmai. So idan da a ce irin su ƙasashe irin Saudiyya suna tashi su yi magana da kakkausan murya akan abubuwan da ake yi, saboda duk wannan ta'addancin, manyan waɗanda ake kashewar ko kuma akasarin mutanen da ake kashewa musulmai ne, amma kuma a idon duniya akasarin waɗanda ake kashewa Kiristoci ne. To ba nan ba muke magana ba, ma so a kashe musulmai, ba ma so a kashe Kiristoci. Kiran shine a zauna lafiya. Kuma gwamnati kaman doki take, yawanci sai ka ɗan yi mata ƙaimi kan wani abu kafin ka ga ta tashi ta yi aiwatar da shi. So wannan kiran da manyan ƙasashe irin Saudiyya in za su yi shi, zai iya sa ko irin su Egypt, duka irin waɗannan ƙasashen su tashi su faɗa su ce sam wannan abun, gwamnatin Najeriya, musulmai ma suna buƙatar kariya, ko kuma ba ma musulmai ba, kowa da kowa a kare shi. So na san wannan zai taimaka. Sannan bugu da ƙari akwai irin su Arewa Consultative Forum da wasu ƙungiyoyi duk da na social cultural groups na Arewa, su tashi tsaye su yi magana da kakkausan murya, kar su kwanta, yau a ji su, gobe a ji su, jibi a ji su. Su kira ga shugaban ƙasa cewa waɗannan yaran na Lasa da na Musa ko a dawo da su yauwa cikin gaggawa. Suna kira ga shugaban ƙasa da wannan zeal ɗin da wannan ƙaimin da ya tashi ya nemo inda aka ɗauke yaran Oyo. Kamata a ce an ƙara ƙaimi irin wannan ƙaimin kuma fiye da haka ya kamata a ce an yi amfani da shi domin a ceto waɗannan yaran su ma. Bai kamata a ji jama'a duniya ba ta amo akan al'amarin ba. Sannan again, thirdly, akwai irin su Northern Media Forum da kuma akwai nasan ƙungiyoyin wani ko wani ƙungiyoyi haka na 'yan jarida na Arewa da suke manyan 'yan jaridu ke haɗuwa ana tattaunawa.
kan wasu abubuwa da suka jibanci ƙasa kuma suka jibanci ƙungiyar. Ya kamata a ce su setting wannan issues ɗin a ajandarsu. Ran da suka zo meeting su yi magana, idan jaridu ne su yi. Akwai da wasu time ina iya tunawa lokacin da aka zo a yunƙurin third term agenda na President Obasanjo. Jaridun Najeriya gaba ɗaya haɗuwa suka yi, suka yaƙi wannan ajandar ta third term. Domin na iya tunawa editorial aka riƙa yi a jaridu, kusan duka jaridun Najeriya baki haɗa baki suka yi. Sannan columnist, particularly na This Day, ina iya tunawa gaba ɗaya maganar suka riƙa yi, aka ɗauke sai da wannan third term ɗin ajandar ta mutu tukuna aka daina wannan setting wannan agenda. Kira ake, kira ake, kira ake, ba ƙaƙƙautawa. So ya kamata a ci inda umbrella body na ko gidajen rediyo da ke arewa ne, Bulama, su zauna, su jagorori ko shugabannin gidajen rediyo na arewa su zauna su ce duk rana za su yi dedicating wani piece of their airtime da za su zo suna advocating for the release na waɗannan yaran. Su matsa gwamnati lamba. Ka fahimta? A matsa mata lamba. Ni ina ga idan dai aka daure aka yi waɗannan matakan, Bulama, mu kaga ina only way kaga mun kawo maganar a wannan zaure domin mu kira ga gwamnati cewa ta yi. This is part of abin da mu kanmu ma za mu iya yi a daidai iya gwargwadon ikonmu. Amma murya ɗaya bata isa ba. Idan hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, idan hannu da yawa za su tattaru kamar waɗannan da na zayyana, ƙasashen musulmai, manyan ƙasashen musulmai irin Saudiya za su fito su yi magana. Daga an zara an yi irin wannan abu su fito su yi magana. Duka irin waɗannan abubuwan zai sa gwamnati ta tashi tsaye kan abin nan ɗin. Irin su ƙungiyoyin 'yan jaridu a haɗa kai baki ɗaya, magana da baki ɗaya. Sannan ina Arewa Consultative Forum ta tashi tsaye, su waye shugaban su tashi tsaye. Ka gane rigingimun da suke fama da shi internally a rufe. Yanzu ga magana a yaran mu ba sa gida da ya kamata a ce suna gaban iyayensu ko kuma suna karatu a makaranta, yanzu ba sa nan, suna daji. An je ana abin nan, ana keta haddin wasu kuma ana bautar da wasu. Duka irin waɗannan abubuwan, duk mai hankali ko duk mai tunani a matsayinka na shugaba kamata a ce ya tayar maka da hankali, ka tashi tsaye akan wannan al'amarin. Sannan shi kanshi gwamnan garin da aka yi wannan abun a kan shi, shi ma alhaki yana kan shi. Ba mu ji amansa ba. Idan da yana amo a midiya, wato a kafafen yaɗa labarai, cewa har yanzu ba kwana kaza ba ai kaza ba, ai kaza ba, ai kaza ba, kwana kaza har yanzu mun ji shiru, kwana kaza ba a yi wa yaran nan ba su dawo ba kaza, gaskiya gwamnati dole ta tashi tsaye, dole ta yi kaza, dole ta yi kaza, dole ta yi kaza. Su waɗannan abubuwan ya kamata a ce an tashi an dage. Na tabbata idan aka daure aka yi haka, wallahi za ka ga shugaban ƙasa ya tashi tsaye, domin pressure ta yi yawa. Kuma musamman yanzu da yake lokacin siyasa ne, duk abu da aka jama'a gida duniya ta abin nan take magana a kan shi, za ga 'yan siyasa suna tura su ma hankalinsu yana tafiya wannan wajen. So ni wannan shine kira.
Haka, Edita Jafar, ka yi kiraye-kiraye masu kyau sosai sosai. Ko da yake ina da tsokaci guda biyu akan kiraye-kirayenka, kamar ƙari ne.
Haka.
Kaga ƙasashen musulmai da ka yi magana irin su Saudi Arabia, su Turkiya da Qatar da sauransu, suna da gagarumar rawa kamar yadda ka ce. Amma ni ina gan maimakon magana, kamata ya su taimaka gwamnatin Najeriya da ƙwarewarsu. Inda su ma suna da advance makamai waɗanda Najeriya ba su da shi, musamman Turkiya. Ƙasa ce wanda take da makamai sosai, irin su Pakistan, kaga ita ma ƙasar musulmai ce, tana da makamai sosai. Yawwa, kaga ba za su iya magana ba saboda diplomasiya ba zai bar su ba, ba za su so su yi wa Najeriya katsalanda akan harkokin cikin gidanta ba, saboda kar ita ma Najeriya ta musu katsalanda nasu ya taso. Ai shi kaga Trump nashi shirme ne, shi yasa yake irin wannan maganganun, yawwa. To amma wato yawwa, amma za su iya taimakawa, gagarumar taimakawa, kuma ba wai ma ba su yi wa gwamnatin Najeriya magana ko su yi magana, a'a, su taimakawa gwamnatin Najeriya. Tunda gwamnatin nan kowace irin gwamnati ce, ta Tinubu, ta Buhari, ta Jonathan, ta Yar'Adua, kowa yana son ya magance matsalar tsaron nan. Amma suna kukan ƙarancin kayan aiki.
Suna kukan ƙarancin ƙwarewa. Za a ga wani lokacin ana tura sojojin Najeriya Rasha su je su yi training, suna zuwa ma Turkiyan suna training. To kaga waɗannan ƙasashen irin su Turkiya, irin su Qatar ɗin, su Saudi Arabia ɗin, su wannan wato Pakistan, kai ƙasar da ma ba ta da makami, Edita Jafar, kamar su Saudiya, in ba su da advanced makamai ko technology za su iya taimaka da shi, suna da kuɗin da za su iya taimaka gwamnatin Najeriya da shi ta ƙara makaman da take buƙata da kayan aiki wajen wato ƙoƙarin magance waɗannan ƙungiyoyin. Kuma kamar yadda ka ce, wannan abin ya shafi musulmai ne mafi yawa, to amma bayan haka ma da yawa kuma musuluncin ake ɓata wa suna, tunda ƙungiya irin Boko Haram ita ma da'awa take cewa musulma ce ita, musulunci take wa yaƙi. Kaga kenan Saudiya da Pakistan da Qatar da Turkiya da sauran ƙasashe irin su ya kamata a ce suna da sha'awa wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen irin waɗannan ƙungiyoyi da suke ɓata sunan musulunci. Wannan shine tsokaci na na farko. Tsokaci na na biyu, Edita Jafar, zai yi wuya gwamnatin Borno ta iya fitowa tana ta cewa ai ba a fito da yaran ba, ba a fito da yaran ba, tunda gwamnatin APC ce. Amma Edita Jafar, ko ziyara kawai gwamnan Borno ya kai gurin da abin ya faru, ai yan jarida za ku je ku ɗauka.
Fitowar ma ya fito ya magana ba laifi ba ne ai.
Wai na ce wai in ya na ci gaba.
Eh, tunda ni na ga abin nan, abin da ya shafi rayukan jama'a.
Gaskiya ne.
Ana, yes, in ana magana, ka fahimta, yanzu ba
Kaga shi shugaban ƙasan yanzu.
Kaga tunda aka yi abin nan ba mu ga maybe Zulum ya je ya ga shugaban ƙasa.
Yawwa, kaga dabarar da Kashim Shettima ya dinga yi lokacin yana gwamnan Borno kenan, sai ya je yana wa shugaban ƙasa kuka a fadar shugaban ƙasa. Kaga ba za a ce yayi wa jam'iyyarsa adawa ba. Kuma abin ma da nake so in ce ma, in ma shi gwamna Zulum yana ga laifi ne ya fito yayi wa Tinubu irin wannan maganar, to zai iya dabara ya kai ma ziyara gurin. In ya kai ziyara gurin ma, wannan ma labari ne. Hatta international media irin su Al Jazeera, su Reuters za su je su ɗauka, su ce gwamnan Borno ya kai ziyara guri kaza. Ko ya gayyato iyayen, a ce iyayen yara kaza na guri kaza, ko kuma 'yan uwan mutane kaza na guri kaza da aka ɗauka sun kawo gwamnan Borno ziyara. Kaga wannan ma labari ne.
Kwarai kuwa, labari ne.
To wani abu da kai tsokaci na Arewa Media ɗin na, Edita Jafar, wanda ga ka, ga Nasiru, ga Edita Naziru, na san kuna ƙoƙarin ku, amma wani abu da nake ga zai iya ƙara taimakawa shine, me zai hana a yi ƙoƙari a yi profile interviews ne da waɗansu daga iyayen da 'yan uwan waɗanda aka sata ɗin? Saboda aka ce an saci yara 45, sai ka ji kamar lamba ce. Amma daga ranar da aka ɗauko hoton wani, ga baban shi nan ko mahaifiyar shi, ko babanta ko mahaifinta, yana ba da labarin ai ga kaza, ga yadda take a gida, mutuniyar kirki ce, tana min kaza, tana min kaza, ga irin halin da muka shiga. Ka tuna irin impact ɗin da bidiyon kawun Dadiya ta yi lokacin da BBC suka yi hira da shi. Suka nuno rayuwar 'ya'yan Dadiyata da matarsa. To me zai hana 'yan jarida? Kuma na tabbata kamar kai, kamar Nasiru, kamar Naziru, za ku so ku yi. Kuma hanya mai sauƙi ta samun contact ɗin mutanen nan shine mu yi magana da Sanata Ali Ndume. Za ga mutum ne mai ƙoƙari sosai, kuma duk inda kai masa magana zai samo ma nambobin iyayen Lasa, kila ma yana da su, iyayen Musa, kila ma yana da su. Kaga muka sami, wato muka samu Sanata Ali Ndume ya bada wannan nambobi, hatta mu ma a nan Fashin Baki da za mu samu uban ɗaya biyu su turo mana hotunan yaran, su turo mana hotunan 'yan uwansu, zo mu yi hira da su, su gaya wa gwamnati kukansu, su gaya musu halin da suke ciki. Ni ina ga wannan zai iya taimakawa wajen wato ceto waɗannan yara. Edita Naziru ya shigo, Edita Jafar, amma akwai wata magana da Nasiru ya yi wadda na so in ɗan yi tsokaci a kanta. Gaskiya ne, kamar yadda Nasiru ya faɗa, matsalar Boko Haram an samu sauƙi sosai, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da ba da sauƙi a jihar Borno da Yobe da Adamawa da duk inda abin matsalar Boko Haram ta shafa. Muna roƙon Allah ya ba wa sojojinmu nasara wajen daƙile ƙungiyar Boko Haram ta kare gaba ɗaya. Amma gaskiya ne an samu sauƙi sosai matsalar Boko Haram, kuma tun lokacin Buhari aka fara samun wannan sauƙi. Edita Jafar, wani guri da gwamnatin Tinubu ta samu gagaruman nasara, wadda irin wannan nasarar ya kamata su yi ƙoƙari a matsalar bandit, ita ce wajen IPOB. Yanzu haka rahotannin da nake da su, Edita Jafar, suna magana daga zaman Tinubu shugaban ƙasa zuwa yanzu an kashe sama da kashi 70% ɗin mayaƙan IPOB gaba ɗayansu. Kuma in ka kula, Bari in baka wasu alƙaluma kafin zaɓe. Ka san na yi rahoto ranar 1 ga watan Disamban 2022 wanda Tony Blair Institute suka buga, wanda a ciki nake bayanai akan matsalolin tsaron Najeriya waɗanda za su iya cutar da zaɓen 2023. A cikin wannan rahoton, Edita Jafar, daga watan Oktoba 2020 zuwa June 2021, kaga wata 6, Oktoba zuwa June 2021, 'yan IPOB sun kai hare-hare 164 akan police stations. Hare-hare 164 suka kai. A cikin wannan hare-hare a wannan wata 6 sun kashe 'yan sanda 175. Sannan kuma suka kai hare-hare 19 akan ofishoshin INEC da suke wannan arewa ta, wato kudu ta gabas ɗin. Sannan a cikin wannan wata 6 sun kashe 'yan arewa sun kai ɗaruruwa. Kasan sukan hilaci masu tafiye-tafiye 'yan arewa, kaman kaga Ahmad Gulak, Barista Ahmad Gulak, ba nan suka kashe shi ba?
Sosai ko, hakika.
Su wani 'yan farautan nan da suka je da 'yan abin da za a ga dai sun, wato akwai wata mata, ina ga Harira sunanta ko, wadda suka kashe ta da ita da matanta, 'ya'yanta shida, ina ga tana ma da goyo ko tana da ciki. Sun yi ta kashe mutanenmu. Edita, kaga ina ma magana wata 6 kafin zaɓe, watan Oktoba zuwa June, sun kai hari iyakan police station guda 164. Sun kashe 'yan sanda 175. Sun kai hari kan ofisoshin INEC 19. Ka san hari nawa suka kai a wata 6 na farko na shekarar nan?
Yes.
Edita Jafar, hari ɗaya suka kai. Hari ɗaya.
Hari ɗaya.
Hari ɗaya tun February 21 February 2026 har yau IPOB ba su sake kai hari ba. Saboda an yi daga-daga da su. Inda suke ɓoye makamansu, gwamnati ta bi ta yi daga-daga da wannan guraren. Ina gaya ma, kashi 70 ɗin mayakansa an kashe su. Kuma me yasa nake faɗan wannan? Wannan yana nuna ma wannan gwamnatin inda za ta sa 'yan bindiga gaba yadda ta sa 'yan IPOB, ta ba da resources da hankali yadda ta sa 'yan IPOB gaba, to in Allah ya yarda su ma 'yan bindiga za a yi musu daga-daga. Kuma yanzu ma fa, Edita, akwai nasarorin da aka yi a gwamnatin na wanda ba a yi a gwamnatin baya ba. Amma har yanzu matsalar tana nan. 'Yan bindiga yanzu haka muna maganar garkuwa da suke yi ta yi da mutane. A Borgu, a Niger, kaga kamar yadda Nasiru ya ce, jihar Kwara, jihar Oyo tana cikin matsala, arewa ta yamma tana ta ƙara taɓewa, arewa ta gabas kamar yadda muka ce Boko Haram ta yi sauƙi, amma har yanzu so abin da muke magana, ko yanzu in ka duba misali, a gargashin gwamnatin nan ne aka kama manya-manyan 'yan bindiga wanda ba a kama wato irinsu a gwamnatin baya ba. A gargashin su, kamar misali shugaban su Mamuda, su shugabannin su Ansaru, su Halilu Sububu, ba a gargashin gwamnatin na aka kashe Halilu Sububu ba?
Haka.
Kaga da ba mu ga waɗannan a gwamnatocin baya ba. A ƙarƙashin gwamnatin na aka kashe Mainok. Me yasa muke wannan lissafa wannan? Ba ma tsoro, ba ma kunya, in an yi ƙoƙari mu ce guri kaza an yi ƙoƙari. To amma abin da yasa muke kuma fito da ƙoƙarin da aka yi shine in an yi ƙoƙari akan IPOB yadda aka yi, yadda na yi bayanin nan, to muna so mu ga irin wannan ƙoƙarin akan 'yan bindigan arewa ta yamma. Muna so mu ga irin wannan ƙoƙarin akan 'yan bindigan arewa ta tsakiya. Muna so mu ga irin wannan ƙoƙarin akan burbushin 'yan Boko Haram da suka yi saura. Wallahi inda Tinubu zai kashe 'yan bindiga kashi 70 bisa ɗarinsu a ƙarar da su kamar yadda 'yan IPOB suka zama haka. A ce a wata 6 so ɗaya suka kai hari, kai edita ma a ce nan da zaɓe mu ji an samu wata guda ba a yi garkuwa da kowa ba arewa. Inda shugaba Tinubu zai yi wannan, to ya magance ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli da za su sa mutane da yawa ba za su zaɓe shi ba. Za mu zo kan zaɓe, ba na so in shiga maganar zaɓe, amma dai matsalar tsaro na ɗaya daga cikin manya-manyan tsaro da suka matsaloli da suka dami 'yan arewa, wanda muna so mu ga irin ƙoƙarin Oyo akan waɗanda aka yi garkuwa da su a Lasa da Musa da Burgu. Muna so mu ga irin ƙoƙarin da aka yi akan IPOB akan 'yan bindiga, kuma ba cewa muka yi a yanzu haka ba a yi ƙoƙari ba, akwai inda aka yi ƙoƙari kamar yadda muka yi ba gwamnatin Buhari tun yana da rai. Duk inda muka zo interview za mu ce akan Boko Haram an yi ƙoƙari kaza da kaza da kaza da kaza. Sai mu ce amma 'yan bindiga kuma suna kaza da kaza da kaza. To ita ma wannan gwamnatin, mu a gurinmu in akwai inda ta yi ƙoƙari za mu ce ta yi ƙoƙari kaza, kamar yadda ta yi a Oyo, kamar yadda ta yi akan wato 'yan IPOB. To muna so mu ga irin wannan ƙoƙarin arewa ta yamma da arewa ta tsakiya da kuma burbushin 'yan Boko Haram. Kawai na so in yi wannan ƙarin bayanin ne. Nasiru, na ga bakinka yana ta karkarwa, ko wani abu kake so ka ƙara kan mu je maudu'i na gaba? Edita Jafar, Nasiru yana mute. Edita, wani abu da magana ka ta tuna min.
Ba baki na ba motsi yake ba, na dan kalli wannan comment ne na mutane, ko wataƙila akwai abin da za mu karanta. Tunda ka san Jafar aka ce zai riƙa dan tsakurwa yana karanta ta, kuma ka san shi ba sosai yake sai da
Edita time keeper ne. Edita Jafar, wani abu da na so in ƙara, wani abu da na so in ƙara, Edita Jafar, wannan gaskiya ka faɗa, gwamnatoci duka suna da alhaki irin wanda ka faɗa, Edita Jafar. Amma shugabannin adawa su ma suna da irin wannan alhakin. Yau idan Alhaji Atiku Abubakar ko Peter Obi ko Kwankwaso ya fito ya yi magana akan 'yan Lasan nan ko 'yan Musa, duk jaridu za su ɗauka.
Haka ne.
In wani su zai kai ziyara Musa, misali yau a ce Atiku Abubakar ya tashi ya je Lasa ko Musa, duk jaridu za su ɗauka.
Kwarai kuwa, gaskiya ne, wannan ma ba ƙaramin abin nan ba ne.
Yau wato kaga su ma muna kira su tsoma bakin su, su nuna sun damu da abin da ya damu al'umma.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yauwa, abin nan, to abin nan Nasiru ya ce ba wani abu zai kara ba, ko da yake na ga yayi fasta irin na fim ɗin India. Oke, ka da yanzu. Kai wani haka ne da bakinka.
Kanka bakin alade ne kenan. Ka san bakin alade irin wanda mata suke yayi in za su ɗau hoto.
Oh, ai su haka ne ai.
Eh, Bulama, kar a screenshot kana haka.
Edita Jafar, ka sa dai wasu su je su ɗauko bidiyon su yi screenshot. Tunda ai an yi record. A cikin raha ne. To, sai mu shiga maudu'in mu na biyu na gaba. Shine maganar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, eh ƙwarai, maganar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wato ɗan takarar shugaban ƙasa a yanzu, Alhaji Atiku Abubakar ya yi. Ga dai Edita Naziri yana ƙoƙarin shigowa. Edita Naziri, kana jin mu?
Yawa, kuna ji na?
Muna jin ka sarai, kamar a gabana kake.
Afuwan, ina fama da matsalar network ne, ina hawa ina sauka, shi yasa ma na kashe bidiyon. Abin sai a hankali. Maybe Nasir ne mun kuciya ba su a ji.
Ka turo Opay ɗinka in sa ma data.
Wai ka turo Opay ya sa ma data ya ce.
Kuma ni ka san ƙarfi na bai kai na Edita Jafar ba, ni da Starlink. So maleji nake da ina moving tsakanin wannan mobile phone zuwa wancan.
Ina edita. Ai ni ma dole ce.
Edita Jafar ai mala'ul ladina amanu ne.
A ina.
Gaskiya dai kam.
Gaskiya ya yi mala'u ne, gaskiya mala'u.
Amma ya kamata in zai yi zakka ya dan dinga wuge, dan dinga tunawa da mu ɗalibai.
Ni ma abin da na gaya masa Tunda na gaya masa ma da neman waya na ce riƙa tuna da mu a zakka, sai ya blocking ɗina.
Ko ina. Ye, Allah da gaske.
Kuma Nasiru, ba ku yi dabara ba ne.
Labari ne wannan.
Ba ku yi dabara ba ne, Nasiru, ba zakka za ku ce ya tuna ku ba. Sallah basket za ku ce ya tuna ku da ragunan da yake rabawa duk sallah.
Gaskiya ka sa
Gaskiya da hamfa ba.
Yawwa, wannan hamfa don ko?
Ji ai labari ne.
Kuma tunda ma ana maulidi yanzu, kaga ai ana man da na sallah ana yana yin na maulidi.
Na maulidi.
Yawwa, maulud hamfa kenan.
Nasiru fa bayan ragunan da yake kyauta, almajirai ke samu, sai ya samu almajirai wajen 200 musu ɗinkin sallah. So kake
Allahu akbar. Eh, kuma
Ya yi shiru, Allah sarki, an kama Nasiru, an kamo Nasiru.
Amma kuma hajjin shi ta Amma kuma kaga hajjin shi ta bana ai Dino Melaye ne ya biya masa.
Allah ya biya Nasiru. A kai ina.
Kaga Bulama, kaga bakin
Wannan yarfan siyasa ne. Wannan yarfan siyasa ne.
Wata ranko Jafar da Nazir ne za su raba mani da kai. Allah kuwa. Kuma ganin kwana biyu ban taɓa ka ba, na ɗaga ma kafa.
Wannan yarfan siyasa ne, Nasiru, rabu da shi, mun sani.
Gano ka san ba 9:45 za mu shiga maudu'i na biyu.
Eh, to
Kan aje maudu'i na biyu.
Eh, Edita Nazir, ka san bai tsokaci akan maudu'i na farko ba haka.
A ni na ji dukkan abubuwan da kuka faɗa.
Eh, amma Edita Nazir bai tsokaci ba.
Ni na ji dukkan abubuwan da kuka faɗa.
Aje na biyun.
Eh, bari zan yi dan yi bayani minti 2 kawai. Ba zan tsaya ba, ba zan tsawaita ba. Na ji majority abubuwan da kuka yi magana a kai. Abin da nake so in yi magana kawai shine batun media da kuka yi magana da yadda mutane za su dinga magana.
Na ji daɗi da kuka kawo batun opposition da ma sauran 'yan siyasa mu. Wato magana ta gaskiya, kamar yadda na yi magana a kwanakin baya, akwai issue na cultural power. Mu an fi mu ikon faɗa a ji a ƙasar nan. To saboda haka in dai mutanenmu ba za su haɗa baki su fidda cewar mu a jam'iyya ɗaya muke ko kaza ba ne ba, wannan abu ne da ya shafi mutane, babu batun jam'iyya. Amma yanzu halin da ake ciki, kowa tsoron gwamnati yake ji, mafi akasarin mutane, da wanda suke cikinta da wanda suke wajenta. Haba, ya za a yi rayuwa haka? Malamai kalilan ne suke iya fitowa su yi magana, 'yan siyasa kalilan ne. Haba, ai bai kamata ba. Opposition ba sa yin aikin su kamar yadda kuka faɗa. Ya kamata su ji tsoron Allah, su san me suke. Ka gane haka? Sannan da kuke maganar ƙasashen duniya, ƙasashen musulmai, wannan duk gaskiya ne, amma me wanne irin tsari gwamnatin Najeriya take da shi na fuskar hudarta da ƙasashen waje? Ina ta fi mai da hankali a kai? Shin tana jawo ƙasashen musulmi a matsayinsu na abu ta fuskar tattalin arziki da fuskar diplomasiya da fuskar abubuwa? In ka dubi bayanan da suke fitowa yanzu da inda Najeriya take karkata akan abubuwa da yawa, akwai matsala, magana ta gaskiya, ta fuskar hulɗa da ƙasashen waje. Bayanan da yanda abubuwa, yanda ƙasashe irin su Isra'ila da sauransu yanda suke ƙara samun tasiri a harkokin Najeriya, abubuwa ne masu tayar da hankali, magana ta gaskiya. In kai magana da wanda suke cikin hulɗar abubuwan, za su gaya ma. So saboda haka duka irin waɗannan, tunda mutane ba za su zo wurin kawai kai tsaye ba. Yanzu na America mai yasa suka shigo? Suka ba mu muka je tattaki, muka je muka ce musu muna da matsala su zo a yi bas, bayan da suka yi barazana, yanzu kuma suka zo suka turo mutanen su aiki abu. To ya kamata gwamnatin Najeriya ta san me take yi a harkar diplomasiya da harkar hulɗar ƙasashen waje, ta nemo mutanen da za ta hulɗa da su. Yanzu sauyin siyasar duniya canjawa yake kullum da kullum muna gani. Saboda haka dole ta yi tunani ta ga me za ta yi domin ci gaban ƙasarta. Ka daki can, ka daki can, ka daki can, haka ƙasashe masu wayo suke yi. Ka daki can, ka daki can. Ba za ka zo ka tsaya kawai a wuri guda kawai shikenan ka bari inda kuma ba taimakon ka za a yi tsakani da Allah ba. So wanda ni ina ganin yana da matuƙar muhimmanci hukumomin mu su duba su gani, su san me za su yi, sannan wannan ne zai sa mu iya kaiwa ga gaci baya ga dukkan sauran abubuwan da kuka faɗa. Allah ya sa mu dace.
Kaga Edita Naziru yana magana, magana mai kyau ce, cewa in baka yi ihu ka nemi gudunmawar gobara ba, ba lalle a san cewa gidanka yana ci da wuta ba. Kaga kenan ziyarce-ziyarcen da jami'an gwamnati suke yi na wato ƙasashe daban-daban, suna zuwa don su nemo taimako ko kawance. Na ga wato akwai jami'ai da dama da suka yi ziyarce-ziyarcen nan ba da jimawa ba ma. Ya kamata mu ga cewa ana irin waɗannan domin a samu wato mu sami irin taimakon da muke buƙata. Yanzu sai mu shiga maudu'inmu na biyu, wanda shi ma zan yi shimfiɗa a gurguje. Ni wato na ji daɗi sosai, Nasiru, da na ji ko kuma na kalli labari lokaci na farko cewa mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce idan har ya ci zaɓe a 2027 zai dawo da tallafin man fetur. Kuma abin da nake nufi da na ji daɗi shine, nan teburin fashin baki mun sha kira cewa siyasa in ana so a samu ci gaba, ba mutane ya kamata a kalla da fuskokinsu ko sunayensu ba. Wannan ya ce Tinubu nake yi ba tare da dalili na ci gaban ƙasa ba, wancan ya ce Peter Obi nake yi, Peter Obi bai fito ya gaya mana komai a manufarsa ba, wancan ya ce Atiku nake yi ba tare da Atiku ya fito ya faɗi manufarsa ba. Wato a bar wato politics of personality, a koma politics of policy. Dan a ƙasashen da aka ci gaba, kuma a yadda al'adar siyasa take, dimokuraɗiyya, idan mutum ya zo zai ce muku ga kaza da kaza da kaza da kaza da na yi muku alkawari zan muku idan na ci zaɓe. Kuma ga kaza da kaza da na yi a baya lokacin da na samu dama, saboda haka ku yarda da wannan maganganun da nake. Saboda haka in kuka zaɓe shi, sai ya zama kun yi kamar wani ciniki ne, cewa za ku ba shi ƙuri'ar ku, shi kuma in ya ci zaɓe zai yi muku kaza da kaza, ma'ana ya yi muku bayanin manufarsa dalla-dalla. Kuma in ya zama siyasa ba manufa ake duba ba, kawai sunan mutane, kamar misali akwai waɗanda wato da yawa waɗanda suke social media, ba zan ce mafi yawa ba, da yawa za ka ga sun riga sun ɗau ɓangare. Wancan zai ce Tinubu yake yi, APC suke, wancan ya ce Atiku yake yi, wancan ya ce Peter Obi yake yi, ba amma jira ma sun fito da manufofinsu ba. Kuma a wancan lokacin na ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ni ba zan iya ma ɗan takara kowanne ba, su ma fito sun mana bayanin me za su yi ba. Amma yanzu Gashi Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauko wani tsari da ya fara laba layi. Shi ya fito da manufarsa cewa idan shi ya zama shugaban ƙasa, to zai dawo da tallafin man fetur. Shi kuma abin nan shugaba Bola Ahmed Tinubu, bana so in shiga dalla-dallan abin da suka yi, na san Edita Naziru, Edita Jafar da Nasiru za ku shiga wannan. Shi kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito ya nuna cewa abin da Atiku ya faɗa ba daidai ba ne, ba zai kawo ci gaban ƙasa ba, saboda haka shi zai ci gaba da janye tallafin man fetur wanda ya yi a farkon gwamnati shi. Kaga yanzu an ja layi ko, Edita Jafar? Mun san me manufar Atiku akan janye tallafin man fetur. Mun san me manufar Bola Ahmed Tinubu. Abin da ya rage shine su fito da dalla-dallan manufar. Misali, mu a Ingila ko Amurka ko Germany ko the Netherlands, duk inda aka ci gaba a siyasa, Edita Jafar, ba manifesto ake so ka kawo ba, so ake ka kawo costed manifesto.
Haka.
Idan Alhaji Atiku Abubakar ya ce zan dawo da tallafin man fetur, to alhakin shi ne ya zo ya ce to idan na dawo da tallafin man fetur zai ci kuɗi kaza duk wata ko zai ci kuɗi kaza duk shekara. To ga kuma yadda zan yi in nemo kuɗin in saka wajen tallafin man fetur. Shi kuma Tinubu da ya janye tallafi, alhakin shi ne ya zo ya ce ga dalilin da ya sa ba zan janye tallafin man fetur, ga kuɗin da na ajiye. Kuma a kuɗin da na ajiye ga kaza da kaza da na yi wanda na ciyar da al'umma gaba ne, wanda in na dawo da tallafi wannan zai cutar da wato ƙasa domin za a janye waɗannan ayyuka. Kaga in suka fara wannan debate ɗin na suka details, to kaga daga nan ne 'yan ƙasa za su ce okay, in Atiku ne shugaban ƙasa ga abin da ya ce zai, in Tinubu ne ya ci gaba ga abin da ya ce zai. To saboda haka ga manufar da na fi yadda da ita, ga abin da na fi gamsuwa da shi, shi zan yi. To ni abin da na so in fara da shi kenan kamar na shimfiɗa, abin da ya sa na ji daɗi kenan da Alhaji Atiku Abubakar ya fito da wannan magana, don yanzu kenan ya sa an fara jan layi akan manufa. To haka ya kamata mu ga Alhaji Atiku Abubakar ya yi akan rashin tsaro, ya ce ga kaza da kaza da Tinubu ya yi wanda ba daidai ba ne, ga kaza da kaza wanda ni zan yi na zama shugaban ƙasa don magance rashin tsaro. Ga kaza da kaza da zan yi akan kiwon lafiya, ga kaza da kaza da zan yi akan tattalin arziki, ga kaza da kaza da zan yi akan ɓangaren makarantu, ilimi, ga kaza da kaza da zan yi akan noma. Shi kuma Tinubu ya ce a ni kuma kaza da kaza zan yi. Kaga kenan aka kowa ya fito da manufofin shi aka zubar akan fefe, to daga nan ne 'yan ƙasa za su samu zaɓi. Kuma shi yasa ni kwata-kwata ban yadda da siyasar a ce wai fuskar mutum ake kallo ko sunan wane a je ana goyon bayan shi ba. A mutum ya fito da manufarsa ya kuma gaya mana me yayi a baya. Saboda haka sai mu ga mu kwatanta manufar tashi da kuma abin da ya a baya, sai mu yadda ko kuma mu ki yadda da abin da ya faɗa. Da abin da zan zo in buɗe kenan, a duk da yake ina da ƙarin tsokaci a kan wato wasu abubuwan da za mu tattauna insha Allah, amma bari mu je gurin ka, Edita Jafar.
Well, truly ka san ni tunda aka janye tallafi na man fetur, na gani ina ake kai kuɗin, ka fahimta? Gwamnoni ake bawa suna badakalarsu, ka fahimta? Abin nan, rates na extravagance ya ƙaru, ka gane abin nan?
Kusan kowane gwamna, Edita Jafar, akalla budget ɗin shi ya nunku da kashi 4, ya riɓanya sau 4.
Kwarai da gaske. Yanzu state ɗin da take karɓar 6 billion or so, yanzu sai ga suna karɓar 20 something billion naira.
Kwarai, na gaya ma kawai sau huɗu za ka riɓanya.
Kwarai da gaske. Banda, this is apart from abin nan ko banda kuɗin local government.
Kwarai, banda na ƙananan hukumomi, haka.
Shi ma gwamnonin ne suke zama akan wannan kuɗin suke babakere, ka fahimta? Sai abin da suke so a kashe za a kashe, sai project ɗin da suke so a finance, local kuɗin local government za a ɗauka a financing abubuwan su. Ciyamomin daman tun da na ɗauki ɗora ne, baka isa ka ce za ka yi magana ba. In ka ce za ka yi magana, akwai hanyoyi da yawa da ake suspending mutum. So now ni ina ga duk abin da ba zai haifar wa ɗa mai ido ba a ƙasa, ka fahimta, bai kamata a ce an yi shi ba. Ni ina ga ba wai janye tallafi ne ya dace ba. Da ni can advocate ne na a janye tallafi, amma da na ga illar abun bulama, na ga yadda aka sha wahala bayan janye tallafin nan.
Sai na canja ra'ayina, na ce gaskiya tallafin nan fa ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. Kuma muna ganin yadda ƙasashen da suka ci gaba, duk wani harkar a ta kiran Turawa suna capitalism suna, amma they are in practice socialist, because ba su ƙyale na ƙasa na ƙasa, sai daga jikin masu kuɗi ake ɓantara ana tabbatarwa abin nan kowa sai ya samu abin da zai ci, zai sa bakin salati, sai ya samu inda zai tasa kai ya kwanta. Gane abin
Ga Ingila sunanta ma welfare state ai.
Yawwa, ka gane sosai kuwa. So mostly ƙasashen da suka ci gaba haka suke yi, wannan baya taɓuwa. Welfare, in ka taɓa welfare, Bulama, ka yi inviting crimes, ka gane, da other social vices.
Haka, da rashin lafiya da mace-mace haka.
Da mace-mace, ka gane?
Haka.
So wani cushion ne ita welfare. So wani abu mai kama da welfare da muke enjoying mu a 'yan ƙasa a Najeriya shine wannan tallafin da ake bayarwa, saboda muna da rauni wajen abin nan a records na haihuwa da na mutuwa a ƙasar. Ba za ka iya gane, babu wani alƙaluma da zai nuna ya tantance, ok, wane in ya mutu system zai nuna ya mutu, ko kuma asibiti GP da yake zuwa ana duba shi za su reporting cewa ba su ga wane ba sau kaza. Wataƙil ko wani ne yake karɓar kuɗinsa da ake bashi na tallafi. Ni ɗin nan da na je gudun hijira, Bulama, da ke ba aiki nake a can ba, a matsayin ɗan gudun hijira duk watan duniya sai an bamu wajen fan 2,000, kana magana wajen miliyan 4.
Eh, kusan naira miliyan 4 haka.
Eh, saboda in ka ƙyale mu, tunda ba mu aiki, za mu iya zuwa mu yi laifi.
Haka. Ko kuma ku tagayyara, yara ba za su zuwa je makaranta ba, za su samu wato ƙarfin ƙwaƙwalwa mai kyau ba.
Duk da an ba mu ilimi kyauta da asibiti kyauta.
Haka.
So ɗan adam kar ka bar shi bayan da zai yi. Ƙasa, ni ina ga wato kaman wannan abun kuɗi aka karɓa hannun jama'a aka ba wa gwamnoni. Ka fahimta? An yi robbing Peter an ba Paul. Ka karɓi na wani ka ba wani, ko kuma in ce kura aka ba wa ajiyar nama. Kuɗin jama'a na tallafin da aka janye sai aka ce an ba wa kura, gwamnoni.
Taraba.
Gane? Eh, so an ba kura ajiyar nama ne, Bulama. An karɓe, an matsa talaka, an matse talaka, Bulama. An ƙara
Kaga saboda haka, edita, kai a tunaninka kana ga wannan abin da Alhaji Atiku ya faɗa.
Talaka. Eh, na sorry. Abin da aka matsa a hannun talaka. Bulama, sai aka je aka danƙa wa gwamnoni, aka ce ku kula da talaka. Bulama.
Haka. Kuma gwamnonin nan da yawa ba sa yi, kuma ba wani tsari da aka kawo na tabbatar da cewa gwamnonin sun yi abin da ya dace. Saboda haka, edita Jafar, zan tafi gurin Nasiru ne. Kai a ganin ka kenan, wato wannan manufar Alhaji Atiku Abubakar cewa zai dawo da tallafin man fetur abu ne mai kyau.
Ni a ra'ayina gaskiya ina so a da tallafin man fetur, tabbas. Kowaye shi Tinubu, ina kira gare shi, shi ma ya dawo da tallafin nan. Saboda gaskiya ni ban ga alfanun janye shi ba. Wahala ake sha, wahala ake sha, ana tagayyara sosai da sosai. Ƙasa in ka ji kuɗin da Ingila take warewa don ta, ai kaga ba su kai mu yawa ba. Amma Bulama, ɗan yi mana googling mu gani nawa suke kashewa a harkar universal credit gaba ɗaya da suke abin nan a shekara, biliyan nawa ne na pounds suke.
To bari za mu duba, edita Jafar, abin nan za mu duba, kuma zan abin nan za mu dawo gurin kan Allah da bari mu je gurin Nasir yanzu.
Wannan abu ne dole dole sai an yi shi. So Ya zama dole dole, kamata ya dawo da shi a taimaka wa jama'a.
gaskiya ne, gaskiya ne. Haka. Dama shi tallafi, edita Jafar, kamar yadda ka ce, in ma ba na mai ba ne sai ka nemo wani tallafin da za ka yi wa mutane, in ba haka ba rayuwa ba ta yiwu ba. Na'am, edita Nasiru, kai me kake gani? Wato ina jin ka ji shimfiɗar da na yi cewa na ji daɗi da yanzu aka fara tattaunawa ta manufa, ba wai a kalli fuskan mutum a ce wa na zan yi ko wa na zan ki ba. Na'am.
To gaskiya ni ma kamar Jafar ina goyon bayan wannan alkawarin na Alhaji Atiku Abubakar, idan har ya samu dama ya ce zai cire tallafi. Kuma ina ganin Ko da bai samu nasara ba, eh, zai dawo.
zai dawo da tallafi. Ya ce zai dawo da
duk ya samu nasara. Eh, wanda duk ya samu nasara kamata ya dawo da tallafin nan. Kamata ya ma a ce 'yan Najeriya su tsaya su ga ce su dage cewa duk wanda Za su zaɓa, to ya zama a cikin alƙawuransa ya saka dawo da tallafi. Domin ita gwamnati ana yin gwamnati ne domin muradan jama'a. Idan har gwamnati ba za ta cika muradan jama'a, musamman mafiya mahimmanci ba, to ba ta da wani amfani. Lokacin da ake ta rigima, masana tattalin arziki suna cewa tallafin nan ba shi da amfani, waɗansu tsiraru ne suke mora, 'yan Najeriya duk mun yadda. Amma da aka zo aka cire tallafin nan, sai muka gano cewa wancan masana tattalin arzikin nan duk abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Tallafin nan yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutane, kuma cire shi shine babban bala'in da ya samu 'yan Najeriya. In ka ɗauke kashe-kashe da ake yi yanzu a Najeriya da satan mutane, to abu na biyu mafi muni da ya sami 'yan Najeriya shine cire tallafin man fetur. Tallafin nan da aka cire, ina ake kai kuɗin? Me ake yi da su wanda ya fi inganta rayuwar talakawa? Yanzu wanda ike ɗaukar albashi, alal misali ₦100,000, yanzu sai aka ce ma an ƙara albashi ya zama yana ɗaukar 200,000 misali. Za ka iske cewa wannan 200,000n ba za ta sai masa abin 20,000 da yake siya lokacin tallafi ba. Bala'in da mutane suke ciki a dalilin tallafin nan, wallahi Bulama, ba za ka so ka gan shi ba. Kowa, kusan kowa, mutumin da yake kasan shi da daraja da mutunci ya zama almajiri, ya zama ɗan maula. Me yasa? Dalilin an cire tallafi. Mai daga ₦100 da kaza ya koma naira dubu da kusan 500. Abincin da kake siya ₦10 yanzu ya dawo ₦200. Don haka wannan ninninkawa ya yi. Kuma idan har shugabanninmu suna da imani, suna jin tausayin mutane, ya kamata su kalli wannan abin ya zama cewa shine mafi girman abin da za su kalla su dawo su taimaki al'ummar Najeriya. Misali, Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin mutanen da a baya yake kamfen cewa idan ma ya samu dama shi ma zai cire tallafi kuma zai siyan ma da matatu. To yanzu ni magana, don haka mutane sai suke dawo da wannan magana. Ni kuma sai nake cewa babu mamaki shi ma ya yi wa kitse kallon rogo ne. Wataƙila ya yi zaton ko kuma ya yaudaru da maganganun masana tattalin arzikin nan na ƙarya da suke cewa cire tallafin shine a'ala. Don haka shi ma yake tunanin idan ya hau zai cire. To yanzu ya ga irin masifar da talakawa suka shiga. Don haka ya sauka daga waccan magana tasa, ya dawo kan magana cewa yanzu idan ya samu nasara zai dawo da tallafi. Na yi imani idan har da gaske ike, to babu wani abu da zai yi wa 'yan Najeriya a yanzu da ya wuce dawo da tallafi ya kuma inganta tsaro. In dai kai wa 'yan Najeriya, talakan Najeriya haka, waɗanda kuma su ne majority, wallahi to kakka ma yi musu komai. Duk wani titi, duk wani zancen hanya, duk wani zancen gine-gine, duk bai taso ba. Tallafi a dawo da shi, babu abin da bai yi tsada ba wanda talaka yake samu da bai tashi ya ninninka ya fi ƙarfin talaka ba a dalilin cire tallafi. Don haka
kuma sai an tashi, Nasiru, o karasa a wani ɗan ƙari, ɗan hanya zan ɗan ɗora ka. Na ce kuma kamata a ce gwamnati ta ɗora price control, Bulama, abin nan, Nasiru, ka gane?
Gaskiya.
Kada idan an gwamnati mai yayi tsada jiya, kawai a ƙyale ana a zalunta talaka, ɗan tasi ba zai rage kuɗin mota ba. Ka fahimta? Me sai da shinkafa ko me sai da abu kaza da ya ƙara kuɗi saboda mai ya yi wani tashin gwauron zabi, shi kenan wannan abun shi ba zai sako ba ko da man ya sako. Tsabar rashin abin nan, gwamnati ba ta, tana nuna halin ko in kula da abin da ya shafi talakawa. Babu regulation harkar farashi a Najeriya. Ya kamata a saka ido akan wannan.
Gaskiya ne, An bar mutane gaskiya suna cin karensu ba babbaka.
jama'a. Yau yau.
Kowa shi zai
Sorry, na
Edita Jafar, Edita Jafar, ya isa haka, ya isa haka, Edita Jafar. Ya isa. Shi ma Nasir lokacin shi ya wuce. Lokacin ya Nasir ya wuce.
Minti ɗaya. To, shikenan.
Edita Naziru, abin nan, sai mu je gurin ka, kai me kake gani?
Kafin Edita Naziru ya zo, wani ɗan ƙarin haske zan yi akan abin da gwamnatin Birtaniya take kashewa akan bawa mutane tallafi duk shekara.
Universal credit, eh.
General abu ne, universal credit, pensions, waye da duka abin nan da take bayarwa da housing whatever.
Tana kashe a duk shekara, tana kashe 333 billion pounds, wanda in ka lissafa a naira zai baka tiriliyan 612 a shekara.
A ga budget ɗin Najeriya gaba ɗaya ma tiriliyan nawa?
Sannan
Me bi tiriliyan
Yawwa, sannan kana maganar Najeriya kuma, Najeriya kana maganar a shekara muna maganar mun saving 15.8 trillion ne akan abin da muka yi saving saboda subsidy.
Na maganar subsidy, dawo da subsidy, a wato janye subsidy.
Kashe 30 trillion.
Yawwa, kullum ba ma gwamnati ya kamata su riƙa lura, ba wai kawai kullum haka muke daga wai an kama kidnapper a gida sai a je a rushe gidan. A'a, ba a nemo wanda shi yayi kidnapping din ba. Ka fahimta? Abin nan rushe gida, ina ruwan gida? Ka gane, ana ta matsala ba gida ba, wasu na kwana a gari, kun zo ku irin in matsala ta samu ta faru a Najeriya, sai a ce bari kawai a fasa, bari a rushe, bari a yi kaza. Subsidy nan a duba ta ina ake sace shi. Mutanen da suke sacewa ba aljanu ba ne, a kamo.
Ai ƙoƙari a toshe inda ake sacewa.
Yasa suke sata.
Haka. To, Edita Naziru, mu je gurinka.
To, gaskiya an yi maganganu masu mahimmanci. Kai tsaye a game da batun ita wannan manufa ta janye tallafin man fetur. Ni gaskiya tun lokacin ina Daily Trust, kwanaki 100 na farko na gwamnatin Tinubu, mun buga editorial wanda ni na amince a buga shi. Cewar muka kira shi 100 Days of Renewed Suffering. Wato kasan shi Tinubu ya ce manufarsa ce renewed hope. Wato za a sake samarwa da mutane menene I don't know ma how to fassara shi. Ban san me Edita Jafar za a fassara renewed hope ba.
Kyautata zato za ka je ko
Kyautata zato, yau za a sake kyautata mutane zato akan ci gaban Najeriya da rayuwarsu gaba ɗaya. So mun sai muka kira shi cewar wannan kwanaki 100 aka yi na sake azabtar da mutane, sake musu sabuwar azaba. Saboda me? Saboda dalilan tasirin waɗannan manufofi na cire tallafin man fetur da cire tallafin naira da ƙara kuɗin abin nan wutar lantarki da wasu abubuwa kuma yanzu da ma sun biyo bayan wannan, kamar haraji da sauransu. To kaga tun kwana 100 kenan. To kuma ni na amince a buga wannan editorial. So saboda haka ni matsayata tun a wancan lokacin ba a ma je ko ina ba. Duk da wannan masanan da kuma baya ga wannan mun zo ma mun yi editorial, muka sa shi, na sa aka sa shi a front page, muka kira da lalle a dawo da tallafin man fetur, a soke wannan abu. Saboda me? Kuma duk a lokacin da baya duk masanan da suka fito suka ce a yi da duk su ma mun ba su dama mun buga abin nan ɗinsu. To saboda magana ta gaskiya, kamar yadda ka sani Bulama, kai ma masanin tsarin harkar gudanarwa ne na gwamnati da policy da abubuwa. In za ka fito da sabon tsari ko na tattalin arziki ko na mulki, dole yana buƙatar a yi tunani, sai an yi bincike, sai an yi amfani da alƙalima na gaskiya ba na boge ba. Sannan kuma kamar yadda Edita Jafar ce, sai kana da alƙaliman waye ya mutu, waye, mutane nawa ne. Mu Najeriya ko census babu, ba wanda zai iya gaya ma adadin 'yan Najeriya yanzu, ƙarya ne. Saboda ba a yi census ba tun 2006 wanda a sake yin census. So kaga sai dai hasashe kawai. Amma shi census kaga wuri ne da ake irga kowa. Shine tsarin research na ɗaya da ake irga kowa, sai an irga shi. To saboda haka babu wannan alƙaliman. So da ka mutane da hasashe aka haɗu, saboda ana ta magana a media, kowa ya amince cewa abu ne mai kyau. To saboda ba a yi wannan ba kuma, sannan za ka yi policy, za ka fito da matakan da wani illa matakin da za ka ɗauka zai haifar, ta yaya za ka shawo kansa. So a nan ne gwamnatin Najeriya ta ci ƙasa. Saboda me? Saboda ba ta ɗauki matakan da ya kamata ba na kariya wanda za su kare al'umma, su kare tattalin arzikin ƙasar kansa idan sakamakon wannan mataki na cire tallafin mai da sauran tallafe-tallafe. To a nan ne gaskiya suka ci ƙasa. Saboda haka wajibi ne a koma a sake duba wannan tsari, magana ta gaskiya. Ko Tinubu ne yake kan mulki ko abu, an ba shi shawara daidai da Bankin Duniya da Reuters da Bloomberg, manya-manyan kafafen yaɗa labarai waɗanda suka san harkar tattalin arziki, suka ƙware wurin rahotanninsu, sun faɗa cewar ai Reuters suna ambatan abin a matsayin cewar kamar shine worst abin nan living cost living crisis aka suke kiransa, wanda Najeriya, wanda shine mummunan yanayi da aka shiga na tafi da na rayuwa yau da gobe.
Eh, na tsadar rayuwa. To saboda haka lokacin da an baka misali a gurguje, lokacin da aka yi zafin ranar nan da aka yi a Turai da Birtaniya da sauransu na kwanan nan, akwai research da abin nan jami'a suka buga, ko East London University ne ko abin nan ne suka buga, adadin mutanen da aka yi hasashen cewa sun mutu a sakamakon wannan zafin na wannan kwanakin da aka yi. Amma a Najeriya, wallahi azimu, da an yi bincike na gaske a gaya ma mutanen da suka mutu sakamakon waɗannan tallafin da aka ciccire da sauransu a shekara 3 nan, wallahi ba wanda hankali zai ɗauka. So da mutane da yawa, in kana garin nan zaka ji, kana ƙasar nan zaka ji an gaya ma wane ya wane, in ka ga mutum ba za ka gane shi wallahi azimu. Saboda me? Saboda halin da aka shiga na takura da yunwa, mutane suna mutuwa saboda ba abinci. Kowa tunaninsa abinci, an daina tunanin wani abu na wani basira na wani abu. Kowa tunanin sai me zai samu ya kai gida, me zai samu ya tsira, shine ya za a yi rayuwa al'umma ta gina haka. So dole sai an koma an duba wannan. Atiku Abubakar da ya ce zai yi wannan magana ta gaskiya, ba magana ce ta neman headline ba, ko don sanin cewa wai mutane sun tsani tallafi ko wani abu saboda kai ka samu ƙuri'a. Akwai alhaki a kansa na ya fito ya yi bayani cewar ta yaya zai yi shi. Akwai abubuwa da ya faɗa a hirar da aka yi da shi, amma ba su kai gaci da za su gamsar ba. Amma daɗinta shine wannan lokaci na kamfen yana da yawa, ko wata kusan 4 nan gaba ko 5. Saboda haka dole da shi da jama'arsa da ma sauran 'yan takara da ma ɓangaren gwamnati su fito su yi bayani, kowa matsayinsa kamar yadda kace, kuma tallafi ɗaya ne daga cikin sauran abubuwa. Amma dai akan wannan tallafin dole ne Atiku ya fito ya yi bayani dalla-dalla. In ya cire, za a koma gidan jiya ne? A'a, me za ya za a yi da sauransu. Kuɗaɗen da za a yi, ta ya za a tabbatar cewar ba wasu ne za su dinga zare su ba? Tunda magana yanzu kaga da sauƙi, tunda yanzu an san ko nawa muke sha, mai nawa muke sha, saboda ga matata ta Dangote, ga sauran matatu, ga wasu ma da suke tasowa. Dole a fito da tsari da za a tabbatar cewar gashi batun da ake za a siyar da mai da naira, ta ya za a yi shi? Tunda gwamnatin ma ake ta fafutuka akan yau a ce an siyar, gobe babu, an mai da shi dala, an yi wa kullum ana rikici. Ya za ka kai ranar gwamnati a haka? Magana ta gaskiya. So dole a fito a yi dalla dalla. Ya kamata 'yan Najeriya su tsaya, batu ne fa na me za ka yi, me ba za ka yi ba, me kai, me ba ka yi ba. In ba haka ba ma a tashi ma zaɓen ba wanda ya ci, a ta sakewa. Saboda me? Saboda har sai an samu wanda jama'a suka gamsu da shi, suka gamsu zai iya. Sannan kuma batun gwamnoni da Edita Jafar ya magana, haka ne, su ake bawa. Kuma dole mun san yadda tsarin mulki ya ba su kariya, ba za ka iya zuwa kai wani abu ba. To jama'a dai su ne alhaki a kansu. Duk wani gwamna da ake ba za a zo ku ta karɓar kuɗi kawai, sai dai a zo a cire wannan kwata, a sake wancan, a cire wannan, ba wani abu na zahiri, a ma gada sama da baka buƙata. Ka gane, jama'a suna wahala, makarantu kullum ba rufi, ka gane, yara a cakuɗe. Dole sai an tsaya an yi magana, mutane sun tsaya sun kwato wa kansu haƙƙi. In ba haka wallahi ba inda za a je, saboda kuɗin tallafin nan fa yanzu shi aka ɓoye, kuma za a fito a siyi ƙuri'un mutane ta ƙarfi da yaji, a bankara ku a sake koma. To ya za a yi rayuwa ta a haka?
Edita Naziru, mun gode sosai, ka yi bayanai masu kyau sosai. Bari in yana tsokacin a gurguje, Edita Jafar, ko da yake yau ittifaki ma za mu samu, don nima na yadda da wato analysis ɗinku, fashin bakin da kuka yi cewa wato cire tallafin nan ya jefa mutane cikin bala'i, bala'i na inna na. Kuma wato kamar yadda Nasiru ya ce, wanda da ba za ka taɓa tsammanin zai roƙe ka wani abu ba, yanzu zai roƙi abin ma da bai taka kara ya karya ba. Kuma gaskiya ne, da yawa daga kuɗin nan gurin gwamnati, gurin gwamnoni ya tafi, da kuma ita gwamnatin tarayya. To kuma a yanzu dai, Edita na Jafar, in ma a baya shi shugaba Tinubu yana tunanin ya cire tallafi kuma magana ta wuce, to fa yanzu Atiku ya zunguro masa sama da kara. Don da yawa da da ba za su zaɓa Atiku ba, za su zaɓe shi inda ta tabbata cewa shi zai cire tallafi, zai dawo da tallafi, shi kuma Tinubu ya dage cewa shi ba zai dawo da tallafi ba.
Gaskiya kam sai ya canja abin nan, tabbas kam.
Yawwa, to amma
Tun da yau ba a taɓa yin wani abu da ta mai hankali game wannan.
Yawwa, to amma yanzu muna maganan Atiku da Tinubu. Me yasa? Saboda shi Peter Obi ya zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ne akan wannan maganar. Ban san ko kaga interview din shi ba da aka matsa mai zai dawo da tallafi, Edita Jafar, ina ga shehun ne masa interview din. Zai dawo da tallafi, zai dawo da tallafi, ya ki ansawa. Da aka matsa mai sai ya ce yes and no.
To fa. Eh.
To kaga ba zai iya zama yes and no ba. Dole sai Peter Obi shi ma ya ɗau matsaya idan Yawwa.
Sai ya ɗau ɗaya.
Idan ba zai dawo da tallafi ba, sai ya ce a'a, ba zai dawo da tallafi ba, tunda mun san matsayarsa a wancan zaɓen shine cewa zai cire tallafi. Idan yanzu ma zai cire, zai ci gaba ne in shi ya ci zaɓe, to sai ya faɗa. In kuma zai dawo da tallafi, ya koma ɓangaren Atiku, sai ya faɗa. In kuma a'a, shi tsaka-tsaki zai ɗauka, ya ce zai dawo da wani ba zai dawo da wani ba, amma ba zai iya cewa yes and no ba. Amma ban sani ba ko ku kun ji mecece manufarsa, zai dawo da ita ko zai ci gaba.
To, ni dai ban ji ba gaskiya.
Yau ni na ji interview ɗin shi da aka matsa mai, aka matsa mai, wai sai ya ce yes and no. To amma kuma ka san irin interview ɗin nan ne da ake gutsurewa, ban san me ya ce a gaba ba, tunda ban tsaya ban je na nemo full interview ɗin na kalla ba. To kenan abin da nake faɗa shine shugaba Tinubu da jam'iyyar APC su gane cewa Alhaji Atiku Abubakar ya zunguro musu sama da kara.
Sosai kuwa.
Kuma abin da zai fi musu sauƙi, zai fi musu wato ci gaba, shine su yi ƙoƙari su dawo da tallafin nan. Me yasa, Edita Jafar, kun yi magana akan microeconomics ɗin, yadda ya cutar da mutane.
Sosai.
Abin da ƙasashen Afirka da dama ba su gane ba, wanda kuma Edita Jafar na ɗaya daga cikin statistics ɗin nan da ka yi citing na yawan mutanen da gwamnatin Ingila take tallafawa. Su abin da Turawa suka gane shine cewa tattalin arzikin ƙasar ka, girman shi da haɓakarsa yana tafiya ne da talauci ko kuma walwala mutanen ƙasar.
Hakika, sosai kuwa.
Saboda haka in ya zama mutane ba su da ko sisi, wa zai siya biskit? Kaga kamfanonin biskit za su mutu. Idan ba a siyan biskit, kamfanin biskit ya mutu, kaga za a kori ma'aikata daga kamfanin, a rufe kamfanin. Wa zai siya takalmi? Wa zai siya atamfa? Wa zai siya man shafawa? Wa zai siya turare?
Me zai attracting foreign investment?
Yawwa, ba zai attracting foreign investment ba. Ai domestic investment din ma karewa zai yi, kuma duk kamfanin da ya rufe, koran mutane zai yi. Duk kamfanin da aka rufe aka kori mutane, harajin gwamnati ne zai ragu. Kaga daga ƙarshe abin zai je ya shafi gwamnatin ne. So me ake economy fa, Edita Jafar, gaba ɗayan shi ba cycling kuɗin kawai ake. Ai duk mutanen nan da muke magana gwamnatin Ingila tana ba kuɗi, in aka ba su kuɗin za su je su sayi abinci, za su je su sayi kaza, su sayi kaza, sai a ɗau VAT 20% a abin da suka siya. Wanda yake da mota zai je zuba mai mota mai, za a ɗau kuɗin harajin mai a abin da ya siya. Zai biya landlord kuɗi, landlord za a ɗau kuɗi a cikin harajin, wato za a ɗau haraji a kuɗin da ake biyan shi na haya. Shi landlord zai je ya saye kaza, nan ma zai biya VAT. Kamfani wanda ya sayar masa abin, shi kuma zai ɗau ma'aikata. Ma'aikata aka biya su albashi, za su biya national insurance, za su biya tax. Kaga daga ƙarshe dai kuɗin gurin gwamnatin da yake komawa. Ita kuma sai ta sake ba wa mutane, sai a yi ta. To in ka talauta mutane, ka talauta ƙasar ne, dan kamfanoni za su rushe, tattalin arzikin zai rushe, kai kuma baka da haraji isasshe.
Kuma ga wata matsala, Bulama, in ka sake ka talauta mutane, crimes, rate na crime.
Dama ai komai lalacewa yake.
Bulama, ba ganin videos na yara, Bulama, suna zuwa su haƙe rodi a hanyar kwatar da aka yi muku don a rufe, a riƙa tafiya a kai.
Edita Jafar, Edita Jafar.
Pedestrian hanya ce ta wanda mai tafiya a ƙasa zai wuce.
Edita Jafar, kana maganan crime.
Amma wallahi Bulama, in har da tattalin arziki mai ƙarfi at micro level, Bulama, bacin da ka ga mutane
Ai Edita Jafar, kai maganan crime kake. Shi fa talauci har social cohesion ma ba a samu.
Ba a samu.
Ai ba ma wai ba ma sace sace ba, fitowa za ka yi da safe ka ji kawai ba ka san makocinka. Kawai wannan kabilar ta ji tana jin haushin waccan kabilar, waccan kabilar, saboda me? Kowa yana cikin matsi da bala'i.
Kowa yana matsi.
Haɗin kan ƙasa ma ba a samu saboda in wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi bayanin kusancin kafirci da talauci ba? Wato ai kusancin su wato kamar labule ne kawai ya raba su, saboda bala'in talauci har kafirci yana saka mutum. To amma kamar yadda Edita Naziru ya faɗa, kuma kamar yadda na yi magana daga farko, Edita Jafar. Yanzu lokaci ne na shi Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya yi bayani yaya zai dawo. Na farko, me yasa ya canza matsayarsa, tunda mun san matsayarsa kuma.
Ya yi bayani, amma idan da akwai jami'ansa Da suke sauraron mu.
Bari ka ji tambayoyin da nake so in yi, edita, bai yi akan su ba.
Muna gayyata shi ya zo ya yi wa
Za ma mu gayyace shi lokacin ya yi fashin baki. Ai za mu gayyato 'yan takarar gwamna, za mu gayyato 'yan takarar shugaban kasa da mataimakansu kamar yadda muka yi wancan. Na ga wasu suna comment cewa mu gayyato Kashim Shettima. Za mu gayyato mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima saboda shi shugaba Tinubu baya Hausa. Alhaji Atiku Abubakar, wancan karan ma mun gayyace shi, bai zo bane ba. Amma mun gayyaci Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, mun gayyaci Baba Ahmad, mataimakin Peter Obi lokacin, tunda Peter Obi baya Hausa bai zo ba. Amma gwamnonin jihohi kuma, ina ga wannan karan da wuri ma ya kamata mu fara, kamar wata 3 kafin zaɓe ya kamata mu fara hira da 'yan takara.
Eh, tun da An busa begila ta
Eh, tunda na campaign din haka kaga kamata mu ce duk jihar da muka samu a arewa, mu ɗau manyan 'yan takarar su biyu zuwa uku, mu ba su dama su zo mu yi interview da su. Amma abin da nake bayani shine, Edita Jafar, su Tinubu suna cewa wato saboda sun janye tallafin man fetur ne, sun ce akwai jihohi guda 27 da ba sa iya biyan albashi, ba sa iya biyan fensho, wanda yanzu suna biya. Sannan sun yi ƙarin albashi. Kaga yanzu abin da shi Alhaji Atiku Abubakar ya kamata ya bayani shine, idan ya dawo da tallafin man fetur, shin zai janye ƙarin albashin su shugaba Tinubu ne ko zai bar ƙarin albashin? Saboda mutane su gane dalla dalla. In zai bari ne su zaɓe shi, sun san zai bari. Idan ba zai bari ba su zaɓe shi, sun san cewa zai dawo da tallafi amma zai janye albashi, ƙarin albashi. Misali, kuɗaɗen da ake ba gwamnoni zai rage ne ko kuwa zai bar kuɗaɗen yadda suke? Ko da yake kuɗaɗen automatically za su ragu, tunda ai PAC ne, abin da aka tara a PAC ne dole za a raba. Sannan
Ya zai servicing bashishikan da aka ciyo?
Yawwa, basussukan da aka ciyo.
Yanzu an janye tallafi, akwai kuɗaɗe da yawa da za a riƙa debt servicing duk shekara.
Yawwa, sannan kuma kaga akwai wajen biliyan ne ko ina ga wajen biliyan 20 da gwamnatin Tinubu ta ƙara akan foreign reserve ɗinmu. Da ina ga kaman biliyan 30 total, biliyan dala biliyan 32 ne, yanzu ya dawo wajen 54 ko?
Tabbas kam, ai economy at wannan macro level din a sama wannan, dole ka ce Tinubu administration sun yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari. Yau wato abin nan a sama dama.
Amma a ɓangaren Ciwo bashi kuma ya fi kowa illa.
kuma ana shan wahala. An ciwo bashi
Najeriya bashi kamar wanda Tinubu ya ciwo Najeriya.
To kuma ni nasu da abin da yake bani mamaki, sai su ce dama bashi ake cewa ana biyan.
Aka cire tallafi kuma aka ci gaba da ciwo bashi. Shi ma wannan duk abubuwan dubawa ne a gwamnatin Tinubu gaskiya.
Yawwa.
Ya kamata a kaga wannan zai bayani, idan har zaka cire tallafi, to kuma bashin da kake cewa na menene? Tunda ka ce tallafi shi zai magance matsaloli. To kuma me yasa ka cire tallafi kuma kana ci gaba da cin bashi?
Eh, to dan ba ni dama, Nasiru, bari in fito da tambayoyi biyar da ya kamata shi Alhaji Atiku Abubakar ya amsa, tambayoyi biyar da ya kamata Tinubu ya amsa akan matsalar tallafin nan. Abu na farko, shi Alhaji Atiku Abubakar ya kamata ya 'yan Najeriya bayani me yasa ya canza matsayarsa. Shin wahalar da ya ga an sha ne ko dai menene ya faru? Tunda da ai ba wai cewa yana goyon bayan cire tallafi ba, Nasiru. Alhaji Atiku Abubakar shine chairman din cire tallafi a ƙarƙashin Obasanjo. Man kaga Obasanjo lokacin da ya tashi sauka, so uku Obasanjo yana ƙara farashin mai, yana rage tallafi. Alhaji Atiku Abubakar ne so biyu yayi, wanda in baka manta ba na ƙarshe har a shugaba Yar'Adua da ya zo sai ya dawo da shi. Kaga ai lokacin Obasanjo ne ya cire, kuma Alhaji Atiku Abubakar ne ya cire, lokacin shi ne chairman. Kaga ya canza matsayarsa, ya kamata mu san me yasa ya canza matsayar. Na biyu, idan ya dawo da tallafi, duka zai dawo da tallafi yadda yake kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ko ɓangare zai dawo da shi, ko zai ƙara ya dawo da tun lokacin wanda aka cire tun lokacin Obasanjo? Kaga extent ɗin dawo da shi ya kamata mu sani. Sannan idan ya dawo da shi, kuɗaɗen da Tinubu yake cewa ya ajiye an ƙara wa jihohi na biyan albashi da aka ce ana yi, ƙarin albashi da aka yi, shin zai janye wannan ƙarin albashin ne ko zai bar ƙarin albashi da kuma ƙarin da jihohi suka samu? Sannan abu na huɗu, idan ya cire tallafi, wato ya dawo da tallafi, ya zai yi ƙoƙarin servicing debt, wato basussukan da ake bin Najeriya tun shekarun baya baya, tun 1980s muka fara cin bashi, ya zai yi da su? Ya zai yi ya ci gaba da servicing, tun da su gwamnatin Tinubu suna cewa abin da suke yi da shi kenan? Ɓangaren shugaba Tinubu, Nasiru, Ga tambayoyi guda huɗu da ya kamata su ansa. Na farko, da ya zo da ya ce duk wanda ya ce zai dawo da tallafi jahili ne a kan harkar tattalin arziki, abin da ya ce kenan. Ya ce akwai jihohi 27 da ba sa iya biyan albashi da fensho sai da ya zama shugaban ƙasa. Nasiru, ina so in san waɗanne jihohi ne waɗannan. Kan aka lissafo mana jihohin, idan shugaba Tinubu ya gaya mana jihohin, sai mu koma dukanmu mu duba tarihi mu ga shin jihohin nan ba sa biyan albashi kafin shugaba Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ba sa iya biyan fensho ko suna biya? Abu na biyu, ya kamata shugaba Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya bayani me cire tallafi ya amfane su da shi. Misali, gwamnati zai ce ya tura ƙarin kuɗi jihohi. To idan ya ƙara kuɗi jihohi, ta yaya wannan kuɗin da jihohi aka suka ya tura jihohi ya taimaki 'yan Najeriya? Talakan Najeriya wanda yake kuka yanzu. Abu na uku da ya kamata shugaba Tinubu ya yi bayani shine ya ɗauko mana mizani, ya nuna mana wahalar da cire tallafi ya kawo da daɗin da abin da ya wato ajiye kuɗin da ya kawo, sai 'yan Najeriya su kwatanta su ga, okay, ga daɗin da suke ji dalilin kuɗin da ya tara, ga kuma wahalar da suke sha dalilin cire tallafi. To kaga daga nan sai su gane cewa cire tallafi shi ya fi musu alheri. Sannan abu na huɗu, suna cewa sun cire tallafi ne saboda goben Najeriya. Ya kamata su fito su yi wa 'yan Najeriya bayani dalla-dalla goben su za ta yi kyau dalilin cire tallafin. Misali, nan da shekara 10 mai da mai da mai za a samu, mai aka sa, mai da wanda matakai aka ɗauka don a tabbatar da cewa an samu waɗannan abubuwa. A dai taƙaice waɗannan da ma wasu tambayoyi, na san masu saurare ma suna da wasu tambayoyi, 'yan jaridu suna da wasu tambayoyi.
Ni Tambaya ta ɗaya ce akan shugaba Tinubu a wacce take da alaƙa da cire tallafi. Misali, daga lokacin da aka cire tallafi yau shekara 3, mai tallafin ya amfana wa al'umman Najeriya waɗanda mafi rinjaye talakawa? Shin wani abu tallafin nan ya janye tallafi ya amfana musu?
Nasu kusa da irin tambayar da na yi ne, su kawo amfanin su kuma mu kuma mutane su kawo musu bala'in da rashin janyewa ya kawo, sai a kwatanta a gari. Nasiru, shi kuma Peter Obi, tambayar mu shine ya fito ya ɗau matsaya. Shin zai dawo da tallafin mai ne ko zai ci gaba da manufar Tinubu? Yawwa. Dan ba zai yiwu in ya zauna la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, to za a guda a bar shi a wannan tattaunawar da ake yi.
Kuma shi ma Tinubu ai za mu tambaye shi, shin yanzu da ya cire tallafi, wanda gashi mafiya rinjaye a Najeriya ba su ga amfanin cire tallafin nan ba, shin idan ya ci zai dawo mana da shi? Shi ma ya kamata.
A shi ne maganar da muke cewa haka shine ai muka ce ai shi ya nuna zai ci gaba ne da janye tallafi, ba zai dawo da shi ba. Shi yasa yake cewa duk wanda ya ce zai dawo da tallafi jahili ne a tattalin arziki.
To gaskiya dai tallafi dai, cire tallafi dai a zahiri bai amfana wa 'yan Najeriya talakawa komai ba, kuma ya kamata mai hankali, duk mai hankali ya kamata ya dawo da wannan tallafin domin bai amfana komai ba. Wannan shine magana ta gaske.
To abin nan, Nasiru, a gurguje mu tsallake maudu'in mu na uku. Ina jin kamar edita Naziri bai yi tsokaci ba ko? Ko a edita Naziri ya yi tsokaci ashe, saboda lokaci ya ja kuma ba maudu'i ba ne na kwamitin zaɓe ne.
Ina ga Bulama sallama ya kamata mi.
Kwamitin zaɓe ne da zan ba wa Nasiru ne ko da minti 2 ne ya yi magana akan maganan passport ɗin nan. Mu ba ma sai mun yi tsokaci a kai ba. In yayi magana akan passport, ina ganin maganar kwamitin zaɓen shugaba Tinubu ba abu ba ne da zai wuce mako mai zuwa ma za mu iya zuwa mai tsokaci akan wannan. Saboda haka ina ga mu ba Nasiru 'yan mintoci yayi bayani akan maganan passport ɗin nan. Edita Naziru, na ga ka unmuting kanka, ka so ka ce wani abu ne?
Ano zan ce shikenan, na yayi kyau Nasiru yayi magana akai, sai mu ji ko menene abin nan din shi.
Eh, kila kai ma edita Naziru, bari in Nasiru yayi kamar minti 2, kai ma ka yi minti 2, sai mu gintse in Allah yarda.
To shi ke zan tsaya a minti 2 na insha Allah. A taƙaice, an cire, gwamnatin Najeriya ta fito da wani tsari, ministan harkokin cikin gida ya suka fito da wani tsari na cewa duk wata cibiya ta da ake buga passport yanzu an daina production, ma'ana an daina yi a yi passport a gurin a baka passport ɗinka. Gwaru-gwaru, alal misali, a Kano ana yi, idan za a yi maka passport, za a yi maka passport, a ɗauke ka hoto, a ɗauki bayananka, sannan kuma a buga passport ɗin a baka abinka a Kano. Amma yanzu sai aka fito da wani sabon tsari wanda ni har yanzu na kasa gane inda wannan tsarin ya nufa. Tsarin shine Duk wasu gurare da ake buga fasfot ɗin nan ana sokewa. Musamman a Kano akwai cibiyoyin yin fasfot guda biyu, an rufe su. An rufe na wasu jihohin da yawa a arewa da kudu da ko'ina, amma ban da jihar Legas. Duk da cewa sun ce jihar Legas ita ma nan gaba za a cire. Amma abin na ƙorafi na biyu ne akan wannan abin. Na farko, me yasa kana iya yin fasfot a guri ka buga, kuma za ka ce yanzu ka ɗauke shi ka tattara shi a wata cibiya guda ɗaya? Me wannan zai amfana wa al'ummar Najeriya? Wane bayani aka fito aka yi wa 'yan Najeriya da za a gamsar da su kafin a ɗauki wannan mataki? Duk gwamnatin da take da hankali, duk gwamnati mai hankali, idan za ta yi abin da zai taɓa al'ummata, takan ɗauki lokaci ta ƙirƙiri tsari na faɗakarwa da wayar da kan jama'a akan cewa ga wani sabon tsari mun fito da shi, ga dalilin da ya sa muka fito da shi, saboda mu kauce wa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma a wannan ba a yi ba, kuma dama ba a yi wa 'yan duk wani tsari da aka zo da shi, in dai an kudunduno wani abu na zaluntar mutane, to ba za ka ji an fito da tsarin faɗakarwa da wayar da kan mutane ba. Kawai za a yi shi ne, kuma duk surutun da za ku yi sai dai ku yi ku ƙare. To ƙorafi na na farko kenan. Na biyu shine, me yasa da
Ka dai wuce minti 2.
Wallahi ko minti 1 ban ba, ina kallo ai. Me yasa
Da 29 ka fara magana, Nasiru, yanzu da 32.
31 na fara. Yanzu ma ka ci min minti 1. To a ƙarshe magana ta ɗaya shine, me yasa duk aka rufe cibiyoyin nan da misali Kano tana da guda biyu, Lagos tana da guda huɗu, a guda biyar? Me yasa ba a rufe ko ɗaya a Lagos ba, amma aka rufe na Kano guda biyu? Kaga wannan shi yake sawa ko da ba da niyya aka yi ba, dole mutane su riƙa cewa ana fifita Lagos saboda garin Tinubu ne akan Kano saboda Kano a arewa take. Duk waɗannan abubuwan, ko gaske ne ko ba gaske ba ne, su suke ba da ƙofa ana yi. Don haka na ga wannan sanatan Kano ta Kudu ya je ya yi, an masa, an ba shi abu a kudindine, kuma ya zo abin takaici yana nuna wa duniya cewa ya gamsu da wannan abin da aka yi. Wannan abin ba daidai ba ne. Yau akwai mutanen da suka yi an musu passport da za a ba su, an yi yau washe gari a ba su, yau yana nan sama da kwana 7 wallahi ba a ba su ba. Don haka mun fara ganin illar wannan abin da aka yi. So wannan abin gaskiya ba a faɗakar da mutane ba, sannan kuma a zahiri gashi nan mun fara girbar illar da take a cikinsa. Wannan shine magana ta. Na ci minti.
Kaga ya kamata magana ce da ya kamata mu tona ta, mu tattauna ta sosai sosai a makonni masu zuwa. Edita Jafar, mun yi ta maganan matsalar tattalin arziki. Edita Naziri ya ce wasu gane su ma ba a yi kai, amma Awwal Gayawa PA ya ce wai kayi kumatu.
Waye ya kumatu, Naziru ba?
Kai ne to Nazirin da babu bidiyo ta ya zai kumatu? Gashi na a comment Awwal Gayawa PA ya ce Edita Jafar kayi kumatu.
Ba kun ce yana cikin mala'u ba? Mala'u yana cikin mala'u lazina amanu.
Ai ne sa hulan nan ma sai mun kama da honorable, wallahi kamar wani member House of Reps da ka kafa hulan nan.
Akwai wani
Ko independent candidate ne.
Garaji Bulama.
Akwai wani gwamna.
Akwai wani gwamna da na gani satin da ya gabata. Ina haɗuwa da shi, Jafar, kai ƙiba, duk mu muna ramewa. Nace
Your Excellency.
Ya ce wallahi gashi ka gane. To ni da na ce to ai wani zubin in baka ɗauki wata cakwakiyar a kanka ba, ka fi kwanciya hankali sai
Sai ka huta ba haka ne.
Sai ka zauna ka huta.
Gaskiya ne, sai ka zauna lafiya. To Allah ya sa mu dace. Allah ya raba mu da ɗaukar cakwakiyar da za ta fi ƙarfin mu. Edita Naziru, na'am, me ka so ka gargare da shi game da maganan passport?
To, kamar yadda na so yi magana, abu ne da yake ta jawo cece kuce. Na ga wasu jami'an gwamnati suna ta ƙoƙari wurin bayyana dalilin da yasa ko abu wanda kuma daga dukkan alamu jama'a ba su gamsu ba, saboda babu wani dalili da aka fito da shi mai ƙarfi. To ni na ga ba mamaki akwai. Ni abin da zan ce shine ya kamata jami'an gwamnati, mu muna maraba da duk wanda zai zo ya yi bayani, amma wanda ya san abin ko yake aiki a wurin. In san samu ne, za mu so wani daga immigration kai tsaye ya zo ya yi bayani, ko daga ma'aikatar cikin gida wadda ita ce a ƙarƙashin immigration, ko ba haka ba, ya zo ya yi bayani, ko kuma mu masa tambayoyi.
Da muke da shi wanda mu al'umma muke wakilta, tambayoyin da al'umma suke yi sai mu miƙa masa, sai ko mu miƙa mata sai ta amsa. Saboda dai mutane, kamar yadda na sai ce, su cire wannan shakkun na zargin kabilanci da nuna wariya da waye da sauransu da ake ta yi. Wallahi ni na ga manyan mutane, akwai wani group da nake ciki na wasu manyan mutane, wallahi na ga wasu manyan mutane suna magana akan wannan abin. So kaga duka gwamnatin tana so, akwai buƙatar ta zo ta yi bayani da sauransu ta yadda mutane za su gamsu. Yanzu kaga kamar a nan a Ingila kwanan nan aka ba da sanarwar cewar za ma a tura tawaga ta musamman daga Najeriya saboda su je su shawo kan wasu matsaloli na passport da ake fama da su a can, wanda shi ma a can ake buga. Kaga ba a ce za a daina buga a can ba, a dawo a dinga buga daga Najeriya a Lagos ko Abuja. Ka gane? To saboda haka me yasa wanda 'yan Najeriya da suke Ingila suke buƙatar passport sun kai rabin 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 na Kano ne ko na arewa gaba ɗaya? Ai ba su kai ba, ko ba haka ba? To amma me yasa su har tawaga ma za a tura takanas ta Kano da tafi wata ƙasar, a nan kuma ga inda ake da abun kuma ma kana rufewa? So saboda haka duk waɗannan tambayoyin suna da kyau. Ni ba zan iya cewa ga dalili ba tunda kaga mu ba gwamnati muke, amma dai ya kamata mutane suna da darajar da kimar da ya kamata in an yi abu irin wannan, kamar abin da muke magana na subsidy, na harkar policy, dole ka yi bayani ga jama'a, ka kuma duba mahimmancinsa da akasinsa da sauransu, ta yadda duk wani illar da abin da zai kawo sai ya kauce. Sai ka zo kai abu mai kyau amma kuma manufa mai kyau, sai ka kuma mutane sun masa mummunar fassara, kuma sai ya zo ya zama ya cutar da gwamnati, musamman yanzu da ake shirin zaɓe da sauransu. Ni shawarar da zan bayar kenan. Na gama.
Alhamdulillah, Edita Naziri ya ma gama.
Bacci yake ji fa.
Ni bari Edita Jafar.
Tana hararsa.
Edita Jafar, karkarewa za mu yi da wato ƙara yabawa shi Alhaji Atiku Abubakar da fara policy debate. Ni wannan na ji daɗin wannan abun. A satin nan ban ga labarin da na ji daɗin shi kamar shi da ya fara magana akan tallafin nan, Tinubu kuma ya zo ya fara bada ansa. Muna buƙatar su ci gaba da debating wannan abun, kowa ya fito da bayanan da ke ɓangaren shi na dalilan shi. In Tinubu shi ma zai dawo da tallafi bayan an zaɓe shi, ya fito ya bayani ya ce in kuka zaɓe ni zan dawo da tallafi. Idan ba zai dawo da tallafi ba,
ya zai ce in aka zaɓe shi? Ai shi yanzu shine yake kan karaga.
Yawwa, to kaga nan kafin zaɓe a dawo da tallafi kenan, mutane su ci gaba da samun tallafi kamar yadda Nasiru ya ce, Jafar ya faɗa, su kawo tsare-tsaren da zai toshe almundahanan da aka yi a baya. Idan kuma ba zai dawo da shi ba, to ya gamsar da 'yan Najeriya, ya fito da bayanan da za su gamsar da 'yan Najeriya. Alhaji Atiku Abubakar ya fito da bayanan yadda zai iya janye tallafin da kuma kuɗaɗen da za su ragu na jihohi da albashin da aka ƙara, ya za a yi da su, kuma me yasa ya canza matsayin shi. Peter Obi ba zai iya cewa yes and no ba. La ilaha illa wa la ilaha illa ba za ta yi ba. Saboda haka yawwa, ya ɗau matsaya Yawwa, ya ɗau matsaya ɗaya saboda 'yan Najeriya su fahimta.
ɗaya matsaya shi ma.
Kuma Edita Jafar, mu gane 'yan adawa akwai sauƙi su ce za su canza matsaya yanzu. Shi yasa nake ƙarfafa cewa su yi bayanin yaya za su yi su dawo da abin. Ina za su samu kuɗin, ko kuma abubuwan da yanzu ake da kuɗin janyewa za su yi koya za su yi. Kar kawai mutum ya ce eh zan dawo da shi kawai saboda ya san ba shi ba ne shugaban ƙasa yanzu. A sai ya mana bayani ya zai iya dawo da shi. Kuma me yasa ya canza matsayin shi ta baya, tunda shi ma Peter Obi da matsayin shi shine cewa a janye tallafin. Kuma muna jin daɗi in suka zo suka ce a wahalar da muka ga mutane suke suna sha ne shi yasa muke so mu dawo da shi, to daga nan sai ku gaya mana ya za ku yi ku dawo da shi. To a madadin saboda haka muna yaba Alhaji Atiku Abubakar, kuma muna kira ga 'yan takarar da shi Alhaji Atiku Abubakar da shi Peter Obi da shi Tinubu, tun da yanzu an ba su, an sake musu canhu, an ba su dama su yi kamfe.
Akwai saurarrakin 'yan takara, kada ka fara turo mana korafi. Akwai saurarrakin 'yan takara.
Da sauran duka 'yan takara, duka kowane ya tuna Jafar, muna gina gare su su fito mana da manufofinsu akan rashin tsaro musamman. Yaya za su yi, meye suke ganin Tinubu baya yi daidai? Shugaba Tinubu, meye nasarorin da kai a harkar rashin tsaro? Ina za ka ɗaura, me da me za ka ɗaura idan ka ci zaɓe? Su kuma Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da sauran 'yan takara, me za su yi a ɓangaren wato rashin tsaro? Meye manufarsu, kuma ya za su yi aikin dalla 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 dalla? Don ba ka nuna mana yadda za a yi aikin ba, ba za mu yadda da maganar da za ka yi ba. Sannan kuma ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, tattalin arziki, noma, duka ɓangarorin nan muna so ku fito da bayanan ku dalla dalla. Daga nan 'yan Najeriya, kiran da nake wa mutane, kada ku zaɓi kowa don sunan shi, kada ku zaɓi kowa don sunan jam'iyyarsa.
Ku zaɓi kowa saboda manufofin da ya kawo da kuma alkawarin abin da ya ce zai yi idan ya ci zaɓe. Yadda dimokuraɗiyya take kenan. Kuma in mutum ya yi alkawari, ku duba me ya yi a baya. Yauwa, ku duba me ya yi a baya, sai ku kwatanta da alkawarin da ya muku yanzu. Daga nan sai ku gane za ku gaskata shi ko ba ku gaskata shi ba. A madadin kuma Allah da mu a nan Fashin Baki, Edita Jafar, za mu ci gaba da ƙoƙarin mu wajen fito da bayanai. Gobe ma in Peter Obi ya yi magana ko Tinubu, za mu zo mu tattauna kamar yadda muka tattauna wanda Atiku ya fara yanzu. Kuma kamar yadda muka ce, duk ɗan takara za mu ba shi dama kusa da zaɓe ya zo ya fidda bayanan shi, iya abin da wato Allah ya hore mana da tambayoyi za mu masa kamar yadda muka yi a baya. Kuma tun daga yanzu ma a fara booking manyan kowace jiha, za mu ɗau manyan 'yan takara uku insha Allah na gwamna, matakin tarayya, kuma duk ɗan takarar shugaban ƙasa da yake sha'awar shigowa za mu shigo da shi, in baya jin Hausa kuma za mu kawo mataimakin shi in yana jin Hausa. Edita Jafar, wannan na ɗaya daga cikin dalilai da dama wanda kila wata ran na samu lokaci zan yi bayani da suka sa na ce ba zan ɗau kowane ɗan takara in ce zan tallata shi ba. Dan na ce zan yi haka, to ba za mu iya fashin baki yadda muke yi yanzu ba, za kuma mu iya yi wa ɗan takara tambayar gajeruwa ban ka ce za ka ɗau ɗan takara wani ka tallata shi.
Haka.
Madadin Edita Jafar Jafar ɗin, wato babban editan gungun jaridun Daily Nigerian na Hausa da na Turanci, wadda yanzu ana nan Daily Nigerian ana buga podcast. Ko da yake kai yanzu, Edita Jafar, na ga Yakubu Musa ya ɗauke ka co-presenter.
Yanzu ga Nasir kusa da kai, ka tsallake shi ka ambace ni a farko, fi sabilillah.
Nasiru ne siniyanka.
Akwai wani abu tsakanin ina da.
Nasiru ne siniyanka. To ai
Nasiru fa yayan mu ne ba.
Hadda Edita Naziru.
Kuma yayan ta ko ina fa.
Ta ko ina fa.
Eh, da shekaru da aljihu da waye da sauransu.
Da aiki, eh, duka.
Eh, da aiki da aljihu da waye da sauransu.
Yanzu gyara.
A ba aljihu Bulama zaka ce. Aljihu ai Bulama da Jafar ba magana.
Ni ba dan jarida ba ne, yan jaridu ake magana, ni ba dan jarida ba ne. To, a madadin na riga na gabatar da Edita Jafar da kuma Edita Naziri Mikael Abubakar, wanda tsohon babban editan Daily Trust ne, kuma tsohon editan BBC a Najeriya, sannan mai digirin digirgir a nan jami'ar Westminster da ke wato Birtaniya ko kuma London, kuma wakilin DW a London, wato a Birtaniya da kewaye, da kuma Nasiru Salisu Zango. To za ka iya kiran shi ma Nasiru Zalla Zalla. Abin nan wanda shi kuma shine manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom. Ka san Nasiru da zuwa gurin malamai da komai, sai da yawa Abdullatif juyin mulki akan wannan matsayin. Ka san da Abdullatif ne manajan labarai da al'amuran yau da kullum.
To kuma kafin Abdullatif waye?
Wannan Warawa kafin Abdullatif ne ko bayan Abdullatif ne?
To ka gani, sannan gana ka baya kafin dole wani zai tafi wani ya zo.
Ai kai malamai kai bibiya.
Latif Jos.
Eh, Abdullatif Abubakar Jos ba. To Nasiru shine manajan labarai da na'am.
No, ci gaba, ci gaba, zan ce Abdul wannan dai kai ka faɗa, Abdullatif bai faɗa ba. To muna goyon bayan Nasiru akan wannan lamari.
Ai ni na san shi ne da shi Nasirin yayi. Tunda ni ne na san shi, ba Abdullatif din ba ne ya san shi ai.
Ba daure mu abin nan, ina da uzuri ne a
Kuma shi Nasirin shine wakilin DW Hausa a Kano da kewaye da kuma TikTok. Sannan yana gabatar da shirin Inda Ranka so uku a mako. Wani lokacin Yusuf Ali Abdallah yana gabatarwa, Samira ce ɗaya wadda na tana, akwai wata wadda na ji mace ce tana gabatarwa, Nasiru.
Zainab Bakori, Zainab Aminu.
Yawwa, da Zainab Aminu Bakori. Ni Audu Bulama Bukarti da aka fi sani da Dodon Nasiru Zango ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah.
Mun tashi.